Babu doka wadda ta ce ga irin kaɗe-kaɗen da zaka sa ko waƙe-waƙen da zaka sa. Ba dokan da ta ce haka nan. Babu. Babu dokan da ta ce haka nan. Kenan in wani ya sa, misali mu a nan Nijar, harshen Larabci yana daga cikin harsuna na Nijar. Harshen Larabci harshe ne daga cikin harsuna na Nijar. Kai ka sa wani can wanda yake raye-raye yana kaɗe-kaɗe, ni kuma na sa Ya Taiba, Ya Taiba. In ka ce mini ban yi daidai ba, sai in tambaye ka hujja. A kaga shi yasa ake so mutane su waye, shi yasa ake so mutane su san me suke yi. Mutane waɗanda suke sauraron ka idan kana magana a cikin kafan yaɗa labari, hankalinsu ma ba ɗaya ba ne. Wani zai tsaya ya tantance, ya gani menene gaskiya, menene ƙarya. Wani kuma hankalin shi sai ya ɗauka kawai duk abin da aka gayi ma ƙarya ne. Wani kuma zai ɗauka duk abin da aka gayi gaskiya ne. Ka gane? To shi yasa kenan idan za ka yi magana a cikin kafan yaɗa labari, za ka yi wani program a cikin kafan yaɗa labari, to ya kamata ka san da cewa mas'uliya ne, wani nauyi ne mai girma a kanka. To lokacin komi namu na nan gida ne ake yi. Film na nan gida ake, kuma Kunce yana kallo. Kunce yana kallo.
Saboda ya ga me ake yi.
Ƙwarai, ƙwarai yana kallo.
In ya ga abin da bai dace ba.
Ka gane ko? Yana kallo, yana kallo, yana gani me ake sawa. Tiyatar, tiyatar lokacin da ake na su Kara da Kyashi, su Shehu Kutukulli.
su Shehu Kutukulli, Wannan kamar wata ƙungiya ce ta musamman da suke shirya.
Ƙungiyoyi ne, akwai ta Yamai, akwai ta Doso, akwai duka jihohi na Nijar akwai ƙungiyoyi wanda aka sa irin wannan. Akwai ta Damagaran, akwai ta Yamai, akwai ta ina, ta ina, ta ina. Ƙungiyoyi ne. Malam, ka gane ko? Wanda kuma ana ba su tallafi, kuma suna yi. Amma yanzu akwai waɗanda suna iya yi, amma babu wannan tallafin da za a ba su.
Malam, barka dai.
Ya barka.
Ga Rumfar Afirka a Niger.
Na'am.
Ka taɓa kallon shi?
A, sosai, sosai.
A TV ko a abun nan?
Na taɓa kallo a TV kuma na taɓa zuwa har Sudan ma. Na yi tasjili. Tun suna Sudan, insha Allah.
Wannan tashar Africa TV kenan tun tana Sudan.
Haka.
To shi wannan Rumfar Afirka zan ce sabon shiri ne, shekarunsa ba su wuce wata ɗaya da sati 2 ba la'alla ko sati 3. Da sau da yawa akan tambaye ni a ce, "Wai kai kun yi gidan radiyo ne ko ya?" Na ce, "A wani sabon shiri ne da ake ce ma podcast." Ya haɗa hoto Da sauti, Masha Allah.
da sauti. haka ne, haka ne. Haka ne.
To shi ne muka ce bari mu ɗan yada zango a jamhuriyar Nijar saboda mu tattauna abubuwa da suka shafi wannan al'umma ita ma.
Ya yi kyau.
Lura da cewa tunda duk shirye-shiryen da ake gabatarwa, ita Africa TV uwar kenan.
Gaskiya.
Tana fuskantar wannan ƙasashe, Najeriya, Nijar, Ghana, da kuma Kamaru, da Chadi, da wani ɓangare na Afirka ta tsakiya.
haka, Tsakiya, okay.
Na'am.
Haka.
‘Yan uwa masu sauraron wannan shiri da kuma kallonsa, Rumfar Afirka Podcast, naku Sani Musa Magawata yake marhabin da ku a daidai wannan lokaci, daga nan Yamai a Hausance, Niamey a Faransance, daga jamhuriyar Nijar, wanda wannan shiri na Rumfar Afirka ya da zango a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, inda za mu yi wani zango a cikin wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast a nan jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka faɗa a sauran shirye-shirye, za mu gayyato muku manyan baƙi a cikin wannan shiri saboda tattaunawa da su akan batutuwa da suka shafi musamman ma ita al'umman Nijar, saboda muna da ɗimbin masu sauraronmu da kuma masu kallonmu a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Da haka muna sake jaddada marhabin da ku a cikin wannan shiri. A kowane lokaci, kamar yadda kuka sani, wannan shiri kuna iya bibiyansa a shafinmu na YouTube, inda za ku iya kallon mu, haka kuma za ku iya kallon mu a tashar mu ta Africa TV 3. Sannan kuma za ku iya sauraron wannan shiri a manhajoji daban-daban akan kafar yanar gizo, kama daga Apple Podcast ko kuma Google Podcast, haka kuma za ku iya sauraron mu a SoundCloud. Dukkan wa'annan shirye-shirye, ko in ce a wannan manhajoji, da sunan Rumfar Africa Podcast ko kuma AD Plus Podcast. Idan kuka rubuta wajen bincike, za ku same mu kai tsaye bi iznillahi ta'ala. A yau za mu tattauna maudu'i mai muhimmanci wanda ya shafi kafafen sadarwa, ko in ce kafafen yaɗa labarai, tasirinsu da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaban al'ummar Jamhuriyar Nijar. Haka kuma za mu duba irin matsalolin da suke fuskanta a wajen aiwatar da gudanar da ayyukansu. Haka za mu duba irin 'yancin faɗin baki da suke da shi a wajen gudanar da aikinsu a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. A ina suke amfani da wannan saboda kawo ma al'umma abin da zai kawo, ko in ce zai zama sanadiyar ci gabansu. Sannan za mu duba irin yadda su ma al'umma suke kallon wa'annan kafafen sadarwa a Jamhuriyar Nijar. Ban ga wanda ya fi dacewa in tattauna da shi wannan maudu'i ba face sai Malam Shu'aibu Muhammad, wanda ƙwararre ne, ya goge sosai a fannin jarida a Jamhuriyar Nijar. Ya kasance ɗaya wanda suke farko-farkon wanda suka kafa gidajen rediyoka a cikin wannan ƙasa, haka kuma gidajen talabijin. Sannan kuma yana shugabantar ƙungiyar masu kafofin sadarwa, ko in ce kafofin yaɗa labarai, in ma rediyo ko kuma talabijin a nan Jamhuriyar Nijar. Yana da, ko in ce ya halarci taruka daban-daban wanda suka shafi kafafen sadarwa a nan cikin gida Jamhuriyar Nijar da kuma wajen Nijar, ƙasashen ƙetare kenan, wanda insha Allahu da shi za mu tattauna. Sannan kuma yana da gidan rediyo nashi na kanshi wanda ake ce ma Radio Albarka, wanda yake yaɗa shirye-shiryensa a nan Niamey, a babban birnin Jamhuriyar Nijar. Malam Shu'aibu Muhammad, wanda da aka fi sani da Bonfere, har yanzu laƙabin yana nan ko ko daɗe wanda aka yanzu ya ɓace?
Haka ne. Ina ganin laƙabin har yanzu yana nan. Tunda akwai 'yan uwa da yawa waɗanda idan ka ce Shu'aibu, idan ba ka ƙara Bonferen ba, ba za su iya gane wane Shu'aibu ake nufi ba.
Me yasa ake maka laƙabi da Shu'aibu Bonfere?
Akwai wani gidan rediyo wanda za mu ce kamar dai a fanni na musulunci a nan Nijar, shine gidan rediyo na farko.
Na'am.
To na yi shugabantar wannan gidan rediyo tsawon shekara 10.
Ya salam.
Aka samu har wannan rediyon aka ƙara da talabijin. Duka aka haɗa su. Kenan na zama shugaban wannan gidan rediyo da talabijin na Bonfere tsawon shekara 10.
Na'am.
To shi yasa aka fi sani na da wannan suna.
Sai ya zamanto sunan ya maƙale maka.
Na'am.
Dan ni ma lokaci yanzu ma in dai na ce, "Da Allah ina neman Malam Shu'aibu." Wani Malam Shu'aibu? A, Shu'aibu Bonfere.
Eh, haka.
Ina cewa haka shi kenan
Da ka ga Sai a gane ko ake.
za a gane ka.
Haka ne, insha Allah.
Tayyib, Malam Shu'aibu, dukkan karatukanka, saboda da yawa mukan ɗan dibi ɗan ɓangaren shi baƙonmu, ɓangaren rayuwansa, tasowansa, karatunsa, har lokacin da zai zo ya shiga yanayin aikin jarida. Zan ce a cikin Yamai ka tashi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Lalle ni a cikin Yamai na tashi. An haife ni a nan Yamai. Kuma a nan na yi karatu, na yi primary a nan, na yi secondary a nan. Har jami'a ma a nan Yamai na yi.
Abdulmumin kenan.
Abdulmumin ba. Kuma karatu da na yi a jami'a, na yi ne a fannin sociology da Faransanci kenan, kenan ilmul ijtima. Shi na karanta, na samu digiri a cikin shi. To, dama ina da tsananin sha'awa na aikin jarida. Tun lokacin da muka ƙare sakandare ta farko, college kenan. Lokacin ba irin yanzu ba ne. Ana tambayan kowane ɗalibi ya rubuta wane aiki yake so ya yi ko kuma wane makaranta yake so ya yi. To ni ina gani na rubuta kama aiki na jarida sau biyu. Bayan haka ne na zo na rubuta Na mance wani abun da na rubuta na uku. Daman tambaya uku ake ma mutum, amma biyun duka na rubuta aikin jarida. Allah bai ƙaddara ba, aka kai ni Lycée Général dai haka na yi karatu. Bayan mun gama sakandare ta biyu, da muka zo shi kuma za mu tai jami'a, shi ma haka na rubuta mass communication. Shi ma dai har yanzu ba a dace ba.
A nan rashin dacewar su ne ba su ɗauke ka ba ko
Su ne ba su ɗauke ni ba. Su ne ba su ɗauke ni ba. Aka kai ni na yi karatu na sociology. Kenan ilmul ijtima, kamar ilimi na zamantakewa na 'yan adam. To a cikin shi sai aka yi sa'a akwai wani fanni na aikin na karanta jarida. Nan sociologie de la communication. Akwai cikin sociologie de la communication. To bayan haka ne da na ƙare jami'a, Allah ya sa daman ina da kwaɗayin wannan aiki na jarida, sai na samu zuwa Misira. Zuwa Misira da na yi kuma shi kuma sai na yi karatu na jarida a can. Ka gane ko? To da muka komo kuma Allah ya sa na samu wasu kwasa-kwasai da yawa, wanda na je ƙasan Amurka, na yi course, na je ƙasan China, na je su Sudan, su ƙasashe dai da yawa waɗanda suke nan kusa, har ma a nan ƙasar Nijar na yi kwasa-kwasai. To kuma lokacin da na zama shugaban wannan gidan rediyo wanda aka yi suna da sunan shi shine Bonferey, sai Allah ya sa su shugabanni na rediyo da talabijin suka zaɓe ni na zama wakilinsu a cikin hukumar ƙoli mai kula da sadarwa, wanda ake ce ma CSA. Wannan hukuma ita take ba da lasisi na rediyo ka da talabijin da kafofin yaɗa labarai gaba ɗaya.
Na ciki ko har da na waje wanda suke
buƙata? Duk dai wanda zai yi aiki a Nijar, wannan hukuma ita take ba da. Hukuma ta gwamnati ce, ba hukuma mai zaman kanta ce, ta gwamnati. Na yi aiki da cikin wannan hukuma ta gwamnati, wanda idan mutum ya shiga yana da babban matsayi a cikin, kamar matsayi babba ne cikin wannan. Na yi aiki kamar shekara 8 a cikin wannan hukuma. Tunda na yi manda biyu. Tun lokacin da aka yi juyin mulki na shekara 2010, na shiga cikin wannan hukuma. Muka zo
Juyin mulki shekara 2010 na Tanja kenan?
2010, juyin mulki na Tanja. To kuma da muka zo shekara 2013, sai aka sake wannan, da ONC ne, sai aka sake aka ce za a yi CSA. Shi kuma muka yi takara da mutane da yawa. Allah ya sa kuma 'yan jarida na Nijar da masu kafofin yaɗa labarai suka zaɓe ni. Shi kuma na koma, sai na yi shekara 5 a wannan gida. To na samu ƙarin ilimi mai tarin yawa game da aiki na jarida, game da yanda kafofin yaɗa labarai suke, ake aiwatar da su. Domin a cikin wannan hukuma mun yi tahiye-tahiye da yawa a cikin duniya. Kuma a nan Nijar ma mu muke sa ido, mu muke gani yanda ya kamata mu sa kaman waɗannan kafofin yaɗa labarai su tahi. To gaskiya a cikin wannan aiki na samu khibra mai girma kuma wanda har yanzu muna aiki tare da su.
Ka san sau da yawan lokaci, in mutum yana son ya karanta fanni, zai ga kamar akwai wata matsala da in ya shiga a cikin wannan fanni ko kuma ya karance shi, in ya zo zai yi aiki a ciki zai iya magance wannan matsala. Ko kuma lokaci sha'awa ce kawai take jin ko in ce mutum yake ji. Shin akwai abun da ya tunzura ka masalan ya baka sha'awa aikin jarida? Ka sa
To, abu na farko wanda ya sa ni aikin jarida, ban na mantawa, kullum ina gaya ma mutane. Wata rana ina sauraron wani gidan rediyo wanda ba sai na kawo sunan shi ba. To akwai wani barnamij wanda suke yi.
Ba ka son kai masa talla ne?
Wanda suke ce, ake ce mishi Chéri FM da Faransanci. To wannan program da ake yi, mutum ne idan yana da matsala sai ya zo ya gayi matsalan shi. Idan ya gayi matsalan shi, waɗanda suke studio sai su ba da shawarwari. Kuma waɗanda suke gari su ma suna iya kira su sa bakinsu a ciki su ba da gudummawa nasu. To, a lokacin ina jami'a, duk da yake ina son aikin jarida amma ban fara wani aiki ba na takamaimai kamar haka.
Na'am.
To sai wata yarinya ta kawo cewa tana da matsala tare da iyayenta, tunda akwai wani saurayi da take so, wanda wannan saurayin Ta kawo shi gidansu, amma iyayenta sun hana ta aure wannan saurayin ya aure ta. Cikin shawarwarin da aka bata, wanda suke cikin studio da waɗanda suke gari suka ce, to ai ba wani abu ba ne, wannan ba matsala ba ne. Sai ku tai ku, in kun samu ɗa cikin zina, uwayenki za su bari ku yi aure. Kenan wannan hanya mai sauƙi ce.
Kenan yani to da ta kama musu dole don a tufa mata asiri da sauransu a bar su.
Da na ji wannan magana, abun ya yi tasiri a kaina. Ka san lokacin mutum yana ɗalibi, kuma akwai hamas, akwai abubuwa wannan. Sai na nemi gidan rediyon. Na ce musu ina so in yi musharaka a cikin wannan program nasu.
Shirin.
Ina so in zo mu zamna da su. Ni ma ba kira ba zan yi, amma ina so in zo in yi musharaka a cikin studio mu yi.
Kai ba wai za ka shiga cikin shirin ta hanyar Za ka je kai tsaye.
Sosai, ba zan shiga cikin. Tunda idan kira za ka yi, ɗan mintoci ne gare ka, za a ce maka a to akwai mutane da yawa, kai haƙuri, a ba wani magana.
kawai
Na ce musu a'a, ni ina so ne. Kuma na bi duka hanyoyi, Allah ya sa muka samu wani ɗan uwa da ya san wani wanda yake alaƙa da mai gidan rediyon. Muka je muka gan shi, aka samu dai aka gayyace ni a cikin wannan shirin. Shine na ba da ra'ayi na ganin cewa al'ummar mu ta Nijar al'umma ce na musulmi. Irin waɗannan abubuwan da aka gai, ni na ga abun bai dace ba haka. Kuma na ba da ra'ayina, akwai mutane da yawa sai suka goyi bayan ra'ayina. Da suka goyi bayan ra'ayina, sai ya sa wannan gidan rediyo sai yana gayyata na in akwai wayannan shirye-shiryen, sai ana gayyata na domin su duka 'yan bariki ne. To wani lokaci ra'ayinsu zai zo ɗaya. Amma sai suka gani to cewa tunda muhawara ne, to ga wani wanda wata rana ra'ayinmu bai zowa ɗaya. Kenan ya kamata tunda muhawara ce a samu wanda za a yi ja in ja da shi. To sai suka fara gayyata na. To kaga haka ne kawai sai na shiga cikin aiki na jarida.
Kenan a nan in na fahimta, fahimtar da kake ma kafofin sadarwa ba wai kawai a ba da labari ko kuma a shiga a yi shiri a fita ba. Abin da fahimta, ka fahimci cewa ita kafan sadarwa kafa ce wadda za ta iya ba da saƙonni, wanda kuma saƙon da za ta yi shi zai yi tasiri a wajen canza ɗabi'u na mutane. Tunda wannan abun da ka faɗa, akid inda a ce ba a samu wanda ya je ya yi gaba-gaba da su ba, kaga za a iya cewa za a yaɗa wata ɓanna wadda ana ganin ta kamar abu ne, yani tunda kowa ra'ayin shi ne, suna ra'ayi shi kenan a tafi. Za ga wasu ma sai su ɗauka su yi ta yi.
Ai malam, abin da mutane ba su sani ba, kafan yaɗa labari danger ne.
Ma'ana haɗari.
Abu ne mai haɗari. Tunda yuƙa ce mai kaihi biyu. Za a iya yin alheri a cikinsa kuma za a iya yin sharri a cikinsa. Ka gane ko? Wata rana maganan da kake yi, domin idan kana magana cikin kafan yaɗa labarai, kai kana magana amma waɗanda suke sauraron ka mutane ne masu ɗimbin yawa, kuma mutane ne waɗanda hankalinsu daban-daban yake. Wani idan ya ji an kawo wata magana cikin kafan yaɗa labari, shi ɗauka yake yi kawai abu ne wanda za a ɗauka a je a yi aiki da shi. Kawai za a ɗauka ne a je a yi aiki da shi. Kenan wannan shawaran da aka ba wannan yarinyar, ita kaga ai abu ne wanda sauƙi gare shi. Tunda wannan ba wani matsala ba ne, a zo a yi zina, a yi wani wane ne, sai ta ga ba wani matsala ba ne. Abu ne mai sauƙi. Ya wataƙila za ta cewa wannan gaskiya ya yi mata sauƙi da a ce ta je ta zamna da iyayenta, wataƙila za a zage ta, za a zarge ta, za a yi wane ne, wane ne, wane ne. Mutane waɗanda suke sauraron ka idan kana magana a cikin kafan yaɗa labari, hankalinsu ma ba ɗaya ba ne. Wani zai tsaya ya tantance, ya gani menene gaskiya, menene ƙarya. Wani kuma hankalin shi sai ya ɗauka kawai duk abun da aka gayi ma ƙarya ne. Wani kuma zai ɗauka duk abun da aka gayi gaskiya ne. Ka gane? To shi yasa kenan idan za ka yi magana a cikin kafan yaɗa labari, za ka yi wani program a cikin kafan yaɗa labari, to ya kamata ka san da cewa mas'uliya ne, wani nauyi ne mai girma a kanka. Nauyi ne mai girma. Tunda wani zai ɗauki abun da kake gayin nan kamar dai wani ayan Kur'ani ne, kamar wani abu ne wanda kawai ya kamata a je a zartar da shi. To shi yasa kenan magana a cikin kafan yaɗa labari abu ne wanda yake da haɗari.
Mu da muka yi ɗan karatu a cikin fannin jarida, kaga da Faransanci misali, akwai abin da ake ce ma information psychologique. Kaman ana wasa da ƙwaƙwalwanka ne. Ana wasa da ƙwaƙwalwanka.
Bil uqul.
Yanzu misali, bari in baka misali. Yanzu idan ka ɗauka manya-manyan kafofin yaɗa labarai na duniya, kamar mu namu da ke muna da alaƙa ne da Faransanci, idan ka ɗauki misali, kamar RFI, misali nake baka. Za su baka labari cikin minti 30. Za a sake a maimaita maka wannan labarin. Sa'annan a ƙara maka wani sabon labari akan wancan wanda aka baka. Kana ganewa, malam? Ɗan adam idan ka bashi labari, yana bukatan wani lokaci wanda zai tsaya ya tantance menene gaskiya a cikin shi, me ƙarya a cikin shi, me zan ɗauka, me zan zubar. To ba a bar maka wannan lokacin ba. Kana ganewa? Ba a bar maka wannan lokacin ba a cikin minti 30. Shi yasa yau sai ka gani 'yan boko mu da yawa, idan an ba da labari aka ce ai RFI, sai ya ce maka RFI ma ta ce.
Irin ya ɗauke ta kafa wadda idan ta faɗa.
Ka san menene? Ana wasa ne, ana wasa ne da hankalinka. Ba a bar maka lokaci wanda za ka tsaya ka tantance ba. Kenan ana wasa da hankalinka ne. In ka ɗauka duk yawancin kafofin yaɗa labarai manya haka suke yi. Kowane minti 30 sai a baka labari. Yanzu misali, minti 30, kamar misali da safe ƙarfe 7, sai a ce maka labarin duniya za a baka. Ba wannan ko wannan ba fa. Amma ƙarfe 7:30 sai a ce maka a labarin Afirka za a baka. Shin Afirka ba ta cikin duniya ne? An baka labarin duniya can ko? Afirka ba ta cikin duniya ne?
Akid tana.
Wata duniya daban ce?
Kenan da wata manufa idan aka keɓance Afirka a cikin duniya.
To yanzu bari in baka ƙaramin misali, malam. Da muka je America, sai muka zamna, suka yi muna yanda su suke aiki na kafofin yaɗa labarai. Sai suka ce muna, ai VOA misali nake baka, su ba su da inci su watsa shirye-shiryensu a ƙasan America.
Su
Ƙwarai, Voice of America.
La, amma masu magana da yaren mu na Afirka kenan?
A'a, har waɗanda suke magana da Turanci na Ingilishin da Turancin na Faranshi da wani wane ne duka, shirye-shiryensu ba kamar mamnu ne, haram ne a watsa waɗannan shirye-shirye a cikin ƙasan Afirka, a cikin ƙasan America. Sai na tambaye su me yasa, tunda mu an kai mu ne matsayin mu 'yan jarida, ana kwatanta mu yanda su suke aiki. Suka ce a kaman wannan na gwamnati ne. Kenan gwamnati bai da inci ya watsa labari, tunda gwamnati idan ya yi ba da labari kenan labarin zai zamowa kaman wanda ke gyara gwamnati ne, su wannan bai gyara su. Na ce musu to, ni abin nake so in tambaya, to me yasa mu kuke watsa mana shi? Tunda idan muka ɗauka mu namu a nan Afirka, duka wani ƙasa yana da kafofin yaɗa labarai na gwamnati. Suka ce su ba su yarda da wannan, tunda kafofin yaɗa labarai na gwamnati ba su iya ba da sahihan labarai sai wanda yake gyara gwamnati. Na ce na yarda. Amma ku kuma da ba ku yarda kafofin yaɗa labarai naku su ba da labari a cikin ƙasanku, ça veut dire mu kuna iya muna ƙarya ba tare da 'yan ƙasanku sun sani ba. Ban san ko kana gane ba, malam.
Ina
Kenan mu za su ba mu wani labari. Tunda za su ba mu labari tunda gwamnati ne nasu suke ba da labari. Ka gane ko? Su kuma kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu su za su ba su labari. Ka ɗauka su wani CNN, su wani wane, su za su ba da labari. Kenan su za su tantancewa labari, sahihai labarai su ba da dan 'yan ƙasansu. Amma wanda gwamnatin ƙasansu take so ta bayar, ta bayar, in na gaskiya ne ko ƙarya ne ko ma menene, wannan namu ne.
To, da yake ka san, ko duk ƙasashen da masalan musamman dai wanda suka yi mulkin mallaka, ai da suka zo za su fita, yanzu za su yi tunanin to yanzu mun fita, ta wace hanya kuma za mu bi har yanzu ya zamanto mulkin mallakan da muke yi bai gushe ba. Mu ringa yaɗa al'adunmu da kuma siyasarmu ta duniya a cikin wannan ƙasashe. Sai suka kawo lalle Birtaniya ta yi BBC da yarukan duniya. Sai a baya bayan nan da suka ɗan shiga matsi na rashin kuɗi da sauransu, aka tsuke bakin aljihu, aka yarda wa'ansu yaruka da sauransu da yawa ma.
Haka ne.
Har daga ciki har da ma gidan talabijin ɗin Larabci.
Haka ne.
Wanda ina kamar gidan rediyo an tsayar da shi yanzu ko kuma gidan talabijin ne ɗaya daga cikinsu.
Haka.
To kaga kenan duk wata ƙasa wadda ta yi gidan rediyo wadda dama ita ta san saƙon da take yaɗawa a cikin gidan wannan rediyo ba don al'ummanta ba ne. Ta yi ne saboda wa'ancan al'ummun da ta mallaka ta ci gaba da yaɗa musu manufofinta da sauransu, wanda har yanzu ta ga cewa tana nan tana iko ko tana ƙoƙarin sarrafa su yadda take so. Tunda idan ka ga, za ga America tana da muryan rediyo ko?
To ka san Na'am.
Muryan America. Jamus tana da DW. Sai wace ƙasa ce? Birtaniya, Faransa ga ta ita ko tana da RFI.
To ai ka san yanzu inda gizo yake saƙa. Su dole ne tunda wannan shi yake gyara su. Amma me yasa mu wanda muke da kafofin yaɗa labarai da 'yan jarida namu, me yasa mu ma ba za mu auna mu gani me yake gyara mu ba?
Ya salam, Ya salam.
Yanzu ka san inda gizo yake saƙa? Yanzu idan ka ɗauka kafofin yaɗa labarai namu na Nijar, idan suka ba da labari na ƙasar Nijar, ka gane ko? Suka ba da labari shugaban ƙasa ya je ko minista kaje ya je ya buɗe taro kaza ya ƙare. Wannan labarin ya ƙare ko? Idan za a ba da labarin duniya, wa'annan gidajen rediyo da talabijin su ake kawowa. Kamar abin da suka yi su ake yankewa a sa.
Su ake jona kai tsaye.
Ka gane?
Ma'ana kenan za su ɗauko labarin da wa'ancan suka bayar sai su yaɗa mana a nan gida.
Sosai. Sai su yaɗa mana mu a nan gida.
Ba wai su za su ɗauka su sarrafa shi yadda suke so.
A'a, a'a, abin da suka ba da kuma ka san aiki na jarida, ana iya maka ƙarya a cikin gaskiya. Wani zai cewa miye wannan abun kuma duk an rikita mutum. Za a ɗauki gaskiya amma sai a yi maka ƙarya a cikinta. Shi ne mi? Ka san da Faransanci akwai abin da ake ce ma montage. Montage. Montage da Faransanci idan ka ɗauke shi yana iya ba da ma'ana ƙarya. Montage. Ka gane ko? Da Faransanci in ka ce montage, mu da muke aiki na gidajen rediyo, kaman kana iya ɗaukan wani abun nan ne sai yanzu ba gashi muna magana ba. Akwai watakila inda zan yi tari ko inda zan yi wani tuntuɓen harshe, ai ana iya yankewa a gyara a haɗa. Ka gane ko? Ai wannan shine montage mu da muke aiki wannan. Amma da yaren Faransanci montage yana iya nuhin ƙarya.
Asalin ma'ana.
Zan baka misali. Yanzu ga munan da ni da kai Malam Magawata. Sai kai sai ka mare ni. Ka mare ni, wannan action ne, action. Ko? Shi gashi mai kamera yana ɗauka. Ni lokacin da zan mai da mari, reaction ne ko? Reaction ko?
ردة فعل, eh.
Idan ya je sai ya zamna sai ya yi montage. Sai ya nuna cewa ni gani tun da ina da geme ina da tsatsauran ra'ayi gani ina mari Magawata. Gaskiya ne na mare ka aiko?
Eh, ka mare ni.
To amma mi zai hana ya gwadi mi yasa na mare ka? Kai ka mare ni da farko, ni zan mayar ne. To gidan talabijin da gida suna iya ɗaukan wannan. Shi yasa a cikin ƙa'ida, ka gane ku, ƙa'ida zahabiyya ce a cikin fanni na aikin jarida. Aka ce da Faransanci, le fait est sacré, le commentaire est libre. Kaman abun da ya faru nan shi baka da inci ka taɓa shi, ya faru haka ne. Amma commentaire in kaman maganan da zan yi abun na ƙwarai ne ba na ƙwarai ba ne.
Wanda ta'aliki da zaka
Wannan kowa yana iya ganin abun da ya ga dama. Kowa yana iya ganin abun da ya ga dama.
Yani kaman ka ce irin idan wani abu ya faru ko na haɗari masalan, wannan labari ne wanda idan ka faɗe shi ba wanda zai isa ya juya shi.
Na'am.
Sai dai wajen kowace kafa wani lokaci tana da irin kalmomin da za ta yi amfani da shi wajen ba da labarin, za ta iya juya labarin.
Malam, akwai kalma kuma akwai manufa. Ka san duniya ba labari wanda bai da manufa. Babu labari wanda bai da manufa.
Kowace kafa tana sarrafa shi yanda take tafi akan manufanta.
In ana karantar da jarida, akwai wani ibara da ake cewa théorie de verre à moitié plein et du verre à moitié vide. Kaman wannan ba kofi na ruwa ba ne? Sai ka kai a matsayinka na ɗan jarida sai ka ce wannan kofin ai rabin shi a cike yake. Ko kuma ka ce wani sai ya ce a wannan kofi na ruwa ai rabin shi ba komi.
Kaga wannan kalma guda biyu? Ai kowane yana da manufan shi.
Ko, eh.
In ka ce rabin shi a cike yake, kana so ka ba ruwan wasu ma'ana. Amma in ka ce rabin shi ba komi a ciki, kaga ai duka ɗaya ne. Amma ma'anan da wanda zai saurare ka zai fahimta ba ɗaya ba ne. Yanzu misali, taro aka yi na 'yan siyasa, sai ka ce a an yi taro stadium. Ai stadium in nan dukkan rabin shi gaba ɗaya sai da aka cika shi. Ko kuma kai ka ce a wani sai ya ce a stadium in nan ai rabin shi gaba ɗaya ba ma kowa a ciki. Ka gani?
Zai ce maka rabin ba kowa.
To, na ƙarshen zargi ne. Amma na farkon kana yaba abun ne.
Kana yaba ne, eh.
Duk maganar ɗaya ne fa ake yi wa. Ka gane ko? Amma na farkon kana yaba, na biyun kana zargi.
Ai kamar abun nan ne yanzu in ka koma kafafen sadarwa na Laraba masala, sai ka ji idan aka kashe ɗan Falastin masala, sai ka ji an ce ya yi shahada. Waɗansu ko wanda ba sa goyon bayan Falastin a kafan sai ka ji an ce an kashe ɗan Falastin masala.
Haka ne.
Kaga duk kowace kafa tana ƙoƙarin sarrafa labari a yanda ita take ɗaukan shi ko kuma a manufanta.
Haka ne.
A nan, Malam Shu'aib, idan muka dawo a cikin jamhuriyar Nijar, tunda bana tunanin cewa mutum zai yi kafa ta labarai, ya kashe kuɗi, ya zo ya gina, sannan kuma ya rasa abin da zai ci a wannan kafa.
Na'am.
Ko kuma ya je ya ta tsulla-tsulla, ya kamo nan, ya tattaro nan, ya kamo ciki, ya kamo waje. A kafafen sadarwa, masalan, na jamhuriyar Nijar, sai a ce suna mai da hankali wajen yin planning, me suke ce mishi, takhtit al-istratiji na i'lam, ko planning al-strategic, aiwa.
Plan
Kafofin sadarwa na Nijar suna da shi?
Malam Magawata, a nan Nijar muna da gidan rediyo masu zaman kansu 84.
Suna mai da masa hankali?
Gidan rediyo wayanda masu zaman kansu. Suna da relais, kamar relais, kamar reshe, kamar za ka iya gidan rediyo a nan, kuma cibiyar shi tana a nan Yamai, kuma ka yi wani a Maradi ko Zinder ko abin da ya kama da haka, amma program ɗaya suke sawa. Kamar wanda ake sawa a nan Yamai in shi ake ce ma relais. To irin wannan muna da 47. Muna da radio communautaire ko associative, kamar rediyo na ƙungiyoyi. Ka gane ko? Wanda ba rediyo ba ne waɗanda za su yi magana akan siyasa ko su ba da labari, amma rediyo ne waɗanda suke kusan al'umma, wanda suke ba da kaman wayarwa akan Zamantakewa, akan noma, akan kiwo, akan tattalin lahiya da abin da ya kama da haka.
Suna mai da hankali wajen zamantakewa kenan.
Su muke ce ma radio communautaire ko associative. Muna da 206. Muna da television masu zaman kansu guda 16. Wayannan 16n akwai ɗaya a Damagaram. Cikin 16n akwai ɗaya a Damagaram. Kenan idan ka ɗauka wajen fannin gwamnati akwai tele guda biyu da rediyo guda. Amma in ka ɗauka wajen jarida na
Suna da tele shi ma guda biyu ko?
Eh, gwamnati ba, akwai Télé Sahel, akwai Tal TV. Amma in ka ɗauka wajen majallu, wannan sai in ce maka ɗaruruwa ne. Tunda akwai wanda kullum suna hitowa suna ba da labari, akwai wanda sati-sati ne, akwai wanda wata-wata ne. To su da yake ba a tsananta musu kamar yadda ake tsananta ma rediyo da talabijin, ba ka iya sanin adadin bizzab. Wa'annan gidajen rediyo duka da gidajen talabijin gaba ɗaya da na gwamnatin.
Amma a nan, Malam Sha'ibu, kafin ka ci gaba, duk wannan adadin da ka faɗa na gidajen rediyo, sam 82, wannan wanda suke shirye-shirye ne na daban-daban, sai wanda suke wasu abubuwa daban wanda suka shafi aikin noma da sauransu.
Wannan 206.
200
da shida, eh.
Wannan
wancan 86.
Suna amfani da harsunanmu na gida ne ko suna haɗa da
Suna amfani da harsunan gida ne. Duka suna amfani da harsunan gida. Balle ma wa'ancan na ƙungiyoyi, su daman abin da suke aiki da shi kenan. Tunda rediyo ne wa'anda so da yawa zaka same su na cikin karkara. Rediyokan karkara ne. Kenan so da yawa su suna amfani ne da harsuna na karkara inda suke.
Mumtaz.
Na'am.
Wannan ƙididdiga ta yi amfani kuma mutane za su fahimci. Da haka yanzu yawan wannan gidajen rediyo da ake da su a Jamhuriyar Nijar. Zan dawo da kai a tambayar da na yi maka ɗazu. Allah, suna da tsari na musamman wanda sun san cewa sun san abin da za su yi, sun san ina suke, sun san ina za su je, sun san yani abin da suke yi yanzu masalan.
Gaskiya, Malama Gawata, sai in ce maka da yawa duka ba su, babu wannan tsari. In ka ɗauko na gwamnatin da masu zaman kansu, yau idan ka ɗauka ka zamna ka yi ini guda kana kallon talabijin ko kana sauraron rediyo ka ko kana sa wannan, gaskiya da yawa, ban cewa dukansu gaba ɗaya, amma da yawa gaskiya babu wani manufa. Kawai an wayi gari ne kawai mutum kana so ka yi, ka je ka yi. Ka gane ko? Amma babu wani zama wanda za a tsaya a yi dibi a gani, ina kafa gidan rediyo ko kuma ina so in kafa gidan rediyo. Yanzu a nan Nijar ina ne ya dace in kafa shi? Sai a ce yawanci duk Yamai ne. Yanzu Yamai ba mu da wuri. Tunda ka san gidajen rediyo ka da gidajen talabijin kamar gida ne wanda zaka gina. In babu wuri kenan ba za ka gina ba. Akwai abin da ake ce ma fréquence. Fréquence lamba ne wanda za a baka, wanda na rediyo ne. Yanzu kaga sai a ce misali, wani kamar Radio Bonferey sai a ce lamba 105. Lamba ne. Kuma dole in ka kai wannan lambar sai ka kama wannan gidan rediyon. Ka gane ko? Talabijin shi ma haka ne. To yanzu a nan Yamai babu wannan hilin.
Duk an cike.
Duk an ciccike shi. Kenan kowa ya zo a Yamai. Kenan babu wani plan strategic wanda kai mutane suke yi, wanda maimako in yi a nan Yamai, me yasa ba zan je can wani wuri ba? Wannan in yi watakila ya yi amfanin mutane, kuma watakila zan samu mutane wanda za mu yi aiki da su, wanda watakila za su ma yi mini tallafi, wanda gidan radiyo ina ko gidan talabijin ina zai rayu. Ka gane ko? To idan ka ɗauka yanzu misali, akwai gidan talabijin na mai zaman kanshi, shi kaɗai tilo wanda yake a cikin jihohi, a Damagaram. Yau kamar ya yi rayuwa fiye da sauran talabijin wanda suke a Yamai, tunda dukkansu a nan Yamai suke. Wancan ya yi rayuwa, ka gane ko? Kuma ya yi tsari fiye da talabijin namu da yawa waɗanda suke a nan. Za a samu gidajen rediyo ka waɗanda suke a cikin jihohi wanda da yawansu sun yi tsari kuma sun yi rayuwa fiye da gidajen rediyo mu wanda suke a nan Yamai. Don shi yasa yau in ka diba sai ka gani babu wani program tsayayye ko kuma babu kamar intaj wanda ake yi a gidajen talabijin na gwamnati ma, kaka kama masu zaman kansu. Na gwamnati ma duk abubuwan da ake kusan ɗaya ne. Labarin in ka saurari ɗaya ya ishe ka, duka ɗaya ne.
Shi ake
Minista ya je ya buɗe taro kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kusan mu. Wata rana muna zaune haka sai na ce ma 'yan jarida, yau menene za ku yi magana akan shi? Ce a za mu yi magana akan minista ya buɗe taro kaza, an yi wane ne kaza, an yi wane ne kaza. Na ce musu, a'a, ai akwai abubuwa waɗanda mutane ba za su ɗauke su ba, kamar ba a la'akari da su, waɗanda suke da muhimmanci wanda ya kamata ku je ku nuna ma mutane. Suka ce mini kamar me? Na ce akwai makwantai nan kusan mu. Wayannan makwantan sun kai kusan shekara kusan 50 ba a binne mutane a cikin shi. 40 da wani abu yau ba a binne kowa a cikin shi. Akwai mutane waɗanda in sun tashi shan ƙwaya cikin makwantin ne suke zuwa su sha ƙwaya. Wani idan ya tashi ban haya ma cikin makwantin ne yake zuwa yayi. Wani yana so zub da shara cikin makwantin ne. Nace ku je ku ɗauka ku nuna ma al'umma.
Ga irin matsalolin da ake fama da su.
Da suka je a wannan ranar suka ɗauko aka nuna ma al'umma, malam, inda ka ga yanda har magabata ma abun ya sa wani abu a cikin zuciyarsu aka samu aka yi wani abu a wannan. Nace kun gani ko? Wannan bai yi muna, ku je dai an yi buɗe kaza, taro kaza, an rihe taro kaza, an yi wannan bai da wani muhimmanci.
Shi wannan suna yi masa kallon kamar labari ne na cikin gida.
Wannan ba labari ba ne, malam.
Minista, Minista ya je taro, an buɗe taro akan abu kaza, ko kuma shugaban ƙasa ya halarci taro kaza, ko kuma ya tafi ƙasa.
taro.
Wannan baya matsayin, ba ka ganin cewa matsayin labari ne na cikin gida wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa su sani kafin a kawo wasu matsaloli wanda al'umma suke fama da shi?
Malam. Malam, wannan ka san labari ma idan za ka ba da, ana iya ba da wannan labari. Ka gane ko? Amma labari idan za a ba da labari, ana zaɓe ne a gani wannan labari ne kuma yana da amfani. Ban san ko muna ganewa ba. Labari ne. Akwai labari wanda labari ne amma bai da wani amfani. Shine in ana karantar da 'yan jarida, sai a ce misali yanzu dan ka ba da labari kare ya ciji wani, wannan labari ne wanda bai da amfani. Amma in ka ba da labarin cewa ga wani ya ciji kare, Misali ne nake, kamar mutum ya ciji kare da kare ya ciji mutum, ai kaga ba ɗaya ba ne.
Ya ciji kare. Ba ɗaya ba ne.
To shi yasa akwai labari wanda wannan labari yana da amfani, wani labari ne amma labarin bai da amfani. To shi yasa labari ma zaɓawa ake yi a gani menene labari wanda yake lalle a gaya ma mutane an yi taro kaza, shugaban ƙasa ya je wuri kaza. Amma malam, dukka yanzu misali mu ce muna da wani television 16, dukka television ɗinmu kowa sai ya ba da labari ɗaya. Shugaban ƙasa ya je, minista ya buɗa, an rihe taro, an yi, to.
Masha Allah. A nan in na fahimce ka, za a iya cewa kenan su masu aiki su ne ba su da kuzari na fita wajen yin aikin, wajen yin nemo labaran da suka dace. Sai dai bibiyar masalan.
Ka san menene yake faruwa?
Labarai a yanar gizo
Abin da yake faruwa shine cewa 'yan jaridar namu da mu wanda muke da kafofin yaɗa labaran, sai dai Allah ya ji kanmu dukanmu. Shine yanzu misali 'yan jarida sun yi son su tahi inda za a ba, kamar a ce taro ne za a buɗa ko za a rihe taro, domin idan an ƙare za a ba su ko wani jika 5 ko wani jika 10. Kaga a nan akwai ɗan wani abu wanda ake bayarwa. Shi yasa so da yawa
A ƙa'idodin aikin jarida ana cewa bai kamata a ce ɗan jarida ya ringa karɓan kuɗaɗe a wajen mutane saboda kar su hana shi faɗin gaskiya ko aikin da ya dace.
Malam, kai Na ce kai maganan ka kawai, malam.
Ana yi kenan.
A'a, sosai. Sosai, wanda kowa ya sani.
Bibiyan wurare masu
Mutane za su zo su ɗauki labari ma sai su tsaya suna jira a ba su ko jika 5 ko jika 10 ko ɗan wani abu wanda za su wannan. Kuma wani lokacin idan ka ce wannan ba daidai ba ne, kuma sai ka dibi abun da su wayannan 'yan jarida ake ba su wani lokaci bai taka kara ya karya ba.
A wuraren aikin su kenan.
Sosai. Wannan kuma kaga ai ina faɗin shi kuma ni ai mai kafofin yaɗa labari ne ko? Kenan in ka faɗi laihin wani, kai ma ka faɗi laihin wannan. So laihi wannan gwamnati yana da laihi. Masu kafofin yaɗa labarai suna da laihi, suna da laihi. 'Yan jaridan su da kansu suna da laihi. Kowa yana da laihi nashi.
Me laifin gwamnati ita da Malam Shaibu.
Idan ka ɗauka, Na'am.
Me laifin gwamnati ita da take ba kafofin sadarwa a Niger, kamar da na karanta kuma na ji cewa akwai wani tallafi da ita gwamnati take bayarwa a duk shekara ne ke ganin ko kuma duk wata, wanda zai taimaka ma gidajen waɗannan rediyo wajen gudanar da ayyukansu. Ita me laifinta a nan?
Malam, tallafin da gwamnati yake badawa, kaji, bai taka kara ya karya ba. Tallafi wanda gwamnati yake ba da bai wuce miliyan 150 da ake rarraba mu duk jarida na. Ai yanzu
Da duk jarida guda miliyan 150?
A'a, dukkan su gaba ɗaya. Ai yanzu na kwatanta maka jarida kamar abun da akwai rediyo kaɗai wajen 84, wane ne suna da rassa kusan 47, rediyo na ƙungiyoyi wajen 206, in ka ɗauko wajen talabijin 16, in ka majallat wannan ba a ma san adadin su ba. Malam, wannan jika nawa ne mutum zai samu? Yanzu yanayin da A sosai malam, yanayin da mutane suke a cikin shi yau.
Jaka ɗaruruwa.
Akwai kafofin yaɗa labarai da yawa a nan Nijar wanda ko kuɗin wuta ba za su iya biya ba. Ina gaya maka ne in baka sani ba. Kuɗin wuta ma ba za su iya biya ba. Kamar abin da suke samowa wanda yake shiga a cikin wannan kuɗin wuta ba za su iya biya ba, balle su biya albashi na ma'aikatansu. Sai mutane suna buge-buge ne. Wannan yanzu zan baka labari. Nijar da aka yi classement, Kaman wane ƙasa ne suka yi kiyaye 'yancin 'yan jarida. Nijar bana ita ta zo ƙasa ta 59 a cikin ƙasa 180 na duniya.
Ma'ana kamar tana akwai ci gaba sosai.
Sosai, Sosai. Amma mun ɗan dawo baya. Ka gane ko? Tunda da Nijar ta taɓa zama ita ce ta farko a cikin Afirka ta Yamma. Ita ce ta uku a cikin Afirka gaba ɗaya. Ita ce ta 40 da wani abu a cikin duniya gaba ɗaya. Nijar ta taɓa samun wannan matsayi. Ka gane? Amma yanzu mun ɗan dawo baya.
To, me yasa har aka dawo wajen 50 da kaza?
Kun san abin da Kun san abin da ai wani cibiya ce ta duniya take wannan ƙididdiga kowane shekara, wanda ake ce ma RSF, Reporters Sans Frontières.
Wannan ci baya ne
Suka ce abin da ya sa Nijar ta ci ɗan baya kaɗan yana daga cikinsu kamar yanayi na kuɗi, na rayuwa, na jarida, na tahiyar da aikin jarida a Nijar. Kamar kahon yaɗa labarai ba su samun ci gaba na wajen yanayi na kuɗi da abin da ke shiga wajensu.
Tai, tamam. Shi ita kafa idan ka yi ta, akwai hanyoyin da za ka samu kuɗin shiga. In ma zamanto kai a matsayinka na mai kafan, masha Allah, kana da jari mai tsoka sosai, mai yawa, mai ƙarfi, wannan kai za ka zuba kuɗinka. Sannan daɗin da daɗawa za ka iya a yanayin shirye-shiryen da za ka gabatar. Idan shirye-shirye ne masu karɓuwa, ka ga nan masu sauraron ka ko kuma masu kallon ka za su yawa sosai. Kenan a nan masu kamfunan tallace-tallace, miye da sauransu, waɗannan ta nan, nan ma za ka samu kuɗaɗen shiga. Da haka duk kafan da za ka ce ba ta iya biya ma kanta kuɗin wuta, wannan ƙwara ta rufe ta sani inda
Malam, ka san kana ƙaƙaita mini inda yake mini, inda nake so. Tunda labar ina shugabantan ƙungiya, ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na shugabannin kafan yaɗa labarai na talabijin da rediyo ka, wanda ake ce ma APRTPN. Bara mun zauna da gwamnati, gwamnati yana so mu yi yarjejeniya tsakanin ma'aikata da masu kamfuna na yaɗa labarai. Kuma cikin wannan yarjejeniya akwai ƙarin albashi, akwai ɗaukar nauyinsu na rashin lahiya da abin da ya kama da haka dai, wanda ake ce ma convention collective. To cikin wannan convention collective, duk duniya idan aka yi sinyan wannan convention collective, akwai abin da gwamnati take badawa. Yanzu zan baka misali ƙarami wanda a Niger ake yin shi, duniya wurare da yawa babu wannan. Mu nan Niger akwai abin da ake ce ma redevance ORTN. Duk wani mai gida ko shago gare ka, idan dai kana da wuta na lantarki wanda gwamnati yake yi wannan, in ka diba bisa faturan ka, facture wanda ake kawowa, kana ganin an sa maka redevance ORTN. Kuɗi ne wanda gwamnati za ta ɗebewa, wanda za a ba kahohin yaɗa labarai na gwamnati. Kana ganewa? Wannan doka ce wadda aka ɗauka tun 1989. Kenan lokacin demokarasiya ma bai zo ba. Balle ma a samu kahohin yaɗa labarai masu zaman kansu. A lokacin da aka ɗauki wannan dokan, kahohin yaɗa labarai guda ne akwai tallin tal tilo guda, shine na gwamnati. Ka gane? Kenan mu da kanmu masu kahohin yaɗa labarai, mu da kanmu dole sai mun biya kuɗi a ba kahohin yaɗa labarai na gwamnati. In ka ɗauka, ka gane? Muka ce ma gwamnati wannan ba daidai ba ne. Wannan kuɗin da ake badawa asalinsu, an bada su ne aka ce don a samu a yi intaj, a yi program. A samu kuɗaɗe wanda 'yan ƙasa za su badawa don a yi program. Ka gane ko? Kamar yaɗa labarai na gwamnati ba su yi, mu ma ba mu samu kuɗin da za mu wannan ba. Muka ce musu, kuna so mu yi sanya wannan convention collective, babu matsala. Amma waɗannan kuɗaɗen, maƙudan kuɗaɗe ne, miliyarori ne fa malam. Biliyoyin kuɗaɗe ne. Muka ce a raba tsakaninmu da kahohin yaɗa labarai na gwamnati. In kuna so. In ba ku so kuma, tunda muna demokarasiya, sai a yi yanda kowane magidaci a bashi inci, a ce kai wane kamfani na sadarwa kake so ka ba kuɗinka. Ba demokarasiya ba ne? Ai demokarasiya. Haka muka ce musu wannan duka bai yi ba.
To, a nan
In ka ɗauka malam, wannan shine farko ne fa. Na biyu, duk duniya idan ka ɗauka, mu nan ƙasashe wanda suke kusa gare mu, in ka ɗauka su Togo, su Benin, su Burkina, idan mutum za ka yi kafan yaɗa labari, idan ka siyo kaya, kana biyan haraji ne na custom, cikin 100 za ka biya 25. Amma mu nan Nijar 100 bisa 100 muke biya.
100%. Kamar yadda wanda zai sayo shinkafa ya zo.
Yani lalle kai an mai kamar matsayin ɗan kasuwa kake.
Haka ne malam, haka ne. A kuma in ka diba duk wanda suka sani, akwai wani convention da ake ce ma Convention de Florence wannan, wanda an ce irin waɗannan abubuwa na kayan sadarwa dole ne, bai kamata ba a mai da matsayinsu kamar matsayin wanda yake kasuwanci wannan.
Sa musu haraji kamar nan.
Wannan duk duniya kowa duk an samu wannan hannu. Shi yasa mu Nijar yanzu in za mu sayan kaya, 'yan jarida wani ya so ya kai kayan shi Benin, Togo ko Burkina, daga baya shiga mota ya je ya ɗauko abun shi ya zo nan, tunda can su suna aiki da irin wayannan abubuwa. Muka ce irin wayannan abubuwa duka ya kamata a yi tallace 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 tallace, ka gane ko?
Tai, a nan ko ka gama maganan tallace-tallace.
Akwai to Tallace tallace akwai doka a Nijar wadda ta ce tallace tallace ana rabawa kashi uku.
Idan kai a matsayinka kafa sadarwa ka samu talla.
Yanzu idan gwamnati yana da wani cibiya wanda ke so ya yi talla, gwamnati yana da cibiya ko kuma wani ma'aikata wanda yake na gwamnati ne, tallace-tallacen za a raba uku.
Eh.
Ka gane ko? 45 za a ba kahon yaɗa labarai na gwamnati. 45 saura za a ba kahon yaɗa labarai wanda suke masu zaman masu zaman kansu.
Kansu.
Wanda suka yi saura 10 ne nake gani ko nawa ne, su ma za a ba wa'ancan rediyo wa'anda na ce wanda suke na ƙungiyoyi associative. Haka doka ta ce. Amma ba a yi.
Amma ana samun wannan ɗin?
Ba a yi haka nan.
Tai
Duka ana ɗunguma ne kawai, duka na gwamnati ake ba.
a nan ba ganin cewa akwai raunin sun ƙungiyoyin kafofin sadarwa masu zaman kansu ba sa bin diddigin irin wannan abubuwa idan suka samu matsala?
To shi na gwamnati yana bi ne? In haka ne na gwamnatin su suna bi ne?
Mm?
Ai wannan shi ne.
La, ita gwamnati ba tana ɗiban nata ba?
Tana ami.
A cikin wannan kason.
A'a.
Ka ce kashi 40 na gwamnati.
Na kahon yaɗa labarai na gwamnati.
Eh.
Eh.
Ita tana ɗiban nata.
Eh, to yanzu ai ba ɗiba ba, dukkan su ake, duka ake bata.
A duk ake ba gwamnati.
Yanzu duka ha.
To ai shi ne nace kenan nan akwai rauni wajen su shugabannin ƙungiyoyin kafafen sadarwa masu zaman kansu wajen bibiyar ganin cewa sun samu haƙƙinsu.
Eh. Ba rauni ba ne. Ba rauni ba ne. Wani lokaci abin da suke yi ne akwai daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda ba su so suna wannan.
Tai.
Tunda kahon yaɗa labarai masu zaman kansu za su iya gayin abubuwa waɗanda wa'ancan ba su iya gayi. Shi ne. Shi ne matsalan. Shi ne matsalan. Kuma ha sosai, sosai, sosai ba.
Saboda kana ganin suna faɗin abin da ya saɓa ma aikin gwamnati kenan?
Kuma yanzu in ka ɗauka kati na aiki na jarida, doka ta ce wannan katin nan idan kana da shi ko da hilin jirgi ka je za ka iya shiga ba tare da wani ya tsangwame ka ba.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Idan ka zo ma wani banki ne za ka iya shiga kuma za a baka priority.
Mm.
Idan duk wani ma'aikata ka je kai kana da priority. Amma yau kati na aiki na jarida a Nijar bai da wani muhimmanci, bai da wani tasiri.
Tai ba.
Ni na taɓa zuwa horon shi malam da wannan kati, sai na ga an ɗauke ni da na ce kai wannan katin da ashe yana da muhimmanci, ni ban sani ba ai. Amma a nan na zo dibi malam yanzu ɓoyewa a nan Nijar, ɓoyewa ma an ɗauki ɗan jarida kamar maroƙi kawai shi.
A shi ka san ɗan jarida. Eh.
Ka gane.
To kenan an ɗauke shi kamar maroƙi, Malam Shu'aib, a yanayin ɗabi'un su 'yan jarida kamar yadda ka faɗa ɗazu cewa ba sa zuwa taruka sai inda suke ganin akwai ɗan matsi matsi shi yasa suke zuwa can.
Akwai laihi, laihi.
Tai a nan afwan, lalle Malam Shu'aib. Duk so da yawa za ka ga cewa kowace ƙasa, ban san a nan ba a jamhuriyar Nijar. Shin ita ƙasa tana da wani planning masalan strategic wanda take farlanta ma take lizimta ma sauran kafafen sadarwa musamman masu zaman kansu saboda su ringa aiwatarwa don ƙoƙarin nuna irin ci gaban da ake samu a cikin ƙasa ko kuma ƙoƙarin gina al'umma. Ko a kowace kafa in ta yi nata yanayin tsarinta da tsara da shi take tafiya ba tare da akwai abin da ke haɗa su ba.
Eh. La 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 akwai, akwai, akwai wannan.
Mm.
Akwai doka wadda ta ce dole ne kamar duk kahon yaɗa labari ya kamata ta yi wani abu wanda zai sa ƙasar Nijar ta haɓaka kuma al'adar Nijar, a nuna al'adar Nijar kuma yarurruka na ƙasashen, na ƙasar Nijar da abun da ya kama da haka.
Mm. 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 Mm.
Wannan doka ce.
Na'am.
Wannan doka ce. Shi yasa cikin program kaman akwai ina ganin kaman kashi 25 wanda ya kamata a ce kamar al'adu ne na Nijar wanda za a, za a nunawa da yarukan Nijar da abun da ya kama da abun da ya kama da haka.
Mm. Za a nuna. Mm. Mm. Mm.
Kenan wannan doka akwai ta ko da ba a aiki da ita 100%.
Amma ba matsalan akwai tan sannan kuma ya zamanto ba aiwatarwa shine matsalan.
Eh, doka ce. A'a kai malam wannan ina. A yau yanzu ka diba
Mm.
In kana kallon yanzu kamar talabijin wannan da yawa, sai ka gani akwai wasu abubuwa da ake sa na batsa wani lokaci. Ka gane ko? To wannan akwai hukumar koli mai kula da sadarwa ta ce a wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ne idan akwai kaman buge-buge a ciki wanda za a nuna an kashe wani, an halbi wani, an soki wani, ka a sa su a lokatayen da ake tsammani yara suna kallon talabijin.
An halbe, an soki. yara
Ka gane? Kuma idan an sa su a lokatayen da ake tsammani yara ba su kallo, a sa a kan wannan abin da ake cewa pictogram. Wanga wanda yake da shekara 18 zuwa sama ya kamata ya kalle shi, ko 15 ko 12 ko 10 ko abin da ya kama da haka. Wannan in aka yi haka, yanzu mas'uliya ya tashi daga kafin yaɗa labari ya dawo akan iyaye a cikin gidaje. Ka gane ko? To wannan ina ga wannan hukuma tana sa ido akan irin wa'annan.
Amma ana maganganun da lalle akan abubuwan da ya shafi kafafen talabijin. So da yawa za ka ga abubuwan da suke zo mana daga waje, Turai da sauransu, wani lokaci ma a ƙasashen maƙwabta. Za ka ga maimakon ka ga irin shiri an yi shi a yanayin Jamhuriyar Nijar masalan, a yanayin al'ummanta, ta tattauna, ko in ce a yi shiri yanda abubuwan da suke damun ita al'ummar Nijar ɗin. Amma sai ga akasin haka, mafi yawa za ka ga cewa a nan kafofin ba su da ƙarfin yin da za su yi irin waɗannan shirye-shirye, ko su yi dirama, ko su yi shiri wanda idan aka yi shi duka al'ummar Nijar za su san cewa eh, tabbas an tattauna matsalolinsu wanda suka dame su. Sai ga in film ne, wataƙila wani lokaci ka ga na Togo, ka ga na Benin, ka ga na wannan ƙasan, me sunanta? Ƙasan Ba Cameroon ba.
Cameroon ko ina?
Ƙasan su Alassane Ouattara.
Ah, Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire masalan. Sai ka tsallaka ka samu irin shirye-shiryen su America, su Faransa da sauransu kawai kake gani a mafi yawa shine za ka gani a cikin wannan. Me matsalan? Matsalan kafofinmu ba sa iya yin shirye-shirye da suka shafi al'umma kuma a cikin al'umma.
Wannan ba kafin yaɗa labarai masu zaman kansu ba ne kaɗai. Ko ma na gwamnatin ba su yi. Yau duk wanda ya rayu a lokacin shugaban ƙasa Kunce, ka gane ko? Kunce ya karɓi mulki a 1974 kuma ya rasu a 1987. Duk wanda ya rayu kamar ya yi kusan shekara 14 haka yana mulki.
Shekara 3.
Ka gane ko? Duk wanda ya, kamar shekara 35 haka da rasuwa ina gani. Duk wanda ya rayu a lokacin shi, malam, lokacin ko lakwal kake kana kishin ƙasanku. Ka gane ko? A wannan lokaci kaman television ya fara yaɗuwa dai a Niger, ya fara yawa, mutane suna kallon shi. Kaman ka ɗauka 1980, harkon shi 79 da 8 da 9 da 80, lokacin da television ya fara yaɗuwa dai a Niger, wanda talaka ma zai iya zuwa ya kalli television. To lokacin komi namu na nan gida ne ake yi. Film na nan gida ake, kuma Kunce yana kallo. Kunce yana kallo.
Saboda ya ga me ake yi.
Ƙwarai, ƙwarai yana kallo.
In ya ga abun da bai dace ba Kenan
Ka gane ko? Yana kallo, yana kallo, yana gani me ake sawa. Tiyatar lokacin da ake na su Kara da Kyashi, su Shehu Kutukulli,
su Shehu Kutukulli da wannan kamar wata ƙungiya ce ta musamman da suke shirya.
Ƙungiyoyi ne, akwai ta Yamai, akwai ta Doso, akwai dukkan jihohi na Nijar akwai ƙungiyoyi wanda aka sa irin wannan. Akwai ta Damagaran, akwai ta Yamai, akwai ta ina, ta ina, ta ina.
Su Kara da Kiyashi,
Ƙungiyoyi ne, malam, ka gane ko? Wanda kuma ana ba su tallafi kuma suna yi.
Tayyib, malam, kana faɗin cewa akwai ƙungiyoyi na drama wanda suke ƙoƙarin yin nuna abubuwan da suka shafi ƙasa wanda aka kafa su, har yanzu suna nan ko ko ba sa nan?
A wannan ƙungiyoyin sun zan tarihi, yawancinsu duka sun zan tarihi. In ka ɗauka akwai ɗaya dai wadda take ɗan ƙoƙari ƙoƙari yanzu, amma ita ma ba ta da wani babban tasiri. Ita ce ta Yazi Dogo. Amma wancan da ka sani na farko kamar Kara da Kiyashi, kamar su wane ne, duka su yawanci ka san tsohi ne.
Su Shehu Kutukulli, su Hima Dama Dama.
Da daman lattizawa ne kuma yawancinsu duka Allah ya musu Allah ya musu rasuwa.
rasuwa.
Kuma da yake abun ba a bashi muhimmanci ba. Yanzu kamar yadda aka sani ne, mutane sun yi sha'awan abubuwan da hito daga wani ƙasashe Fiye da abubuwan da
aka yi su a cikin gida.
Al'adu namu na gargajiya waɗanda suke da kyau, wanda kuma sun dace da addininmu, wanda ake sawa. Yanzu mutane ba su sha'awar su irin wannan.
Malam, ba ka gani a nan matsalan me yasa mu masana a matsayinmu na al'umma wanda muke bibiyan kafafen sadarwa na cikin gida ba abin da suke su ba, ba ma sha'awan sai abin da ya fito waje? Saboda ba ma iya tsaya mu inganta aikin yadda ya kamata. Sannan kuma saƙon da ya kamata a ce mun isar da shi a cikin wannan shirin da za a yi, ba ma yin shi yadda ya dace. Shi yasa al'umma sai zamanto abin da za a yi ma ba ma ganin amfanin shi ko kuma baya burge mu asalin.
Wannan gaskiya ne. Na farko akwai laifin gwamnati a ciki. Akwai laifin gwamnati a ciki. Laifin gwamnati kuma a nan shine ana iya tilastar da mutane. Ko da ma ba duka waɗannan kafofin yaɗa labarai ba, amma misali kafofin yaɗa labarai na mallakin gwamnati, ana iya tilastar da su a ce duk abubuwan da za su sa ya kasance abubuwa ne waɗanda suka samo asali da al'adunmu, da addininmu, da yanayinmu a nan Nijar. Amma yanda za ka gani an sa wani film na Turai a kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu, haka za ka gane su a cikin kafofin yaɗa labarai na gwamnati. Kenan idan ka ɗauka yau, mun kai ma wani wuri wanda idan ana yin wani abu, kamar ko wani tattaunawa za a yi ko wani shirye-shirye za a yi, mun kai wani haddi cewa in ba da Turanci aka yi shi ba sai mutane su gani kamar ƙauyanci ne. Yau da wuya za ka samu cikin mutanenmu, kamar wanda suke aikin gwamnati ko kuma 'yan siyasa manya-manya, wanda za ka iya zamna da shi ka ce za ka yi Hausa da shi ko za ka yi Zabarmanci da shi, ka yi awa 1 kana Hausa da shi ko Zabarmanci. Da wuya. Yanzu da yawa daga cikin wanda muka yi bokon, an yi so kawai ka zo ka tattauna da Faransanci. Wani in ba da Faransancin za ka yi ba, shi bai da abin da zai iya gai. Yana da, akwai ilimin, Amma bai san ba yadda zai gaya maka shi da yaren shi.
Akwai ilimi.
Da yaren shi, amma bai san yadda zai gaya maka ba. In dai za ku yi minti 5 da shi, Hausa ne za ku yi ko Zabarmanci ko, to minti 3 ko 4 duka zai maka Faransanci ne. Kuma cikin Hausa.
Aka tace dukkan Maganan da.
Cikin Hausa. To shi yasa akwai matsala kuma kafofin yaɗa labarai ba su ba abun muhimmanci ba. Ka gane ko?
Kenan a nan, afuwan, in na fahimta, su kafofin yaɗa labarai maimakon ya zamanto suna ƙoƙarin tabbatar da al'adu namu da kuma yarukanmu, masalan Hausa, Zabarmanci da sauran yaruka dai na Jamhuriyar Nijar. Kenan nan idan aka koma a yanayin yadda suke gabatar da shirye-shiryen, kaso nawa za ka iya cewa masalan suke ba Faransanci, kaso nawa suke ba yarukanmu na ƙasa?
Malam, ka san abin da ya kawo wannan? Akwai talauci na kafofin yaɗa labarai. Tun da yau idan ka ce za ka yi sosai.
Kawo yare, ka sa yare Yana da alaƙa da talauci.
Sosai ma, sosai ma.
Ta ina?
Ta inda yau idan ka ce za ka yi production, ka yi misali za ka yi wani drama na Hausa, za ka yi wani kamar irin wanda ake, mu tiyatar muke ce musu, ba drama ba, mu tiyatar muke ce musu, irin na da'in nan kwa. Kuɗi ne.
Na'am.
Dole sai an samu mota, sai an samu mai da za a sa cikin mota, sai an samu waɗanda za su yi aikin, sai an yi watanni da su makonni ana jujjuyawa, ana yi, ana koyawa, ana tahiya, ana dawowa. Dole sai an ba su abin da za su ɗan sarrafa rayuwarsu da abin da ya kamata haka. Kuɗi ne. Maganan kuɗi ne, malam. To kenan kai da baka da kuɗin da zaka biya ma'aikata, baka da kuɗin da zaka biya wutar lantarki da abin da ya kamata haka, ina zaka samu kuɗin da zaka yi production da shi? Babu. Kenan wancan na Turai, na Turan nan, shi gashi nan aje zaka sai shi dala 100 ne. In ka je kasuwa nan kasuwa, zaka siyo kaset na dala 100. Kawai sai ka zo ka sa abinka. To, malam, ka gani kenan, dole ne
Ya kawo maka sauƙin kashe kuɗi kenan.
Sosai.
A nan, za a ga cewa a sauran ƙasashe, ni a matsayina na kafa ban da kuɗi.
Sosai.
Amma zan je in ga irin waɗanda su 'yan kasuwa ne, suna da kuɗin. Sai mu zo mu haɗa hannu da su. Wane, ka sa kuɗinka a cikin wannan aiki, mu ko muna da ma'aikata za su yi aiki. Idan aka yi aikin, aka gama, aka samu riba, ga naka kaso, ga namu kaso. Me matsala a ciki?
Mu nan ina ne za ka samu riba?
Ba a kallon da za a samu riba.
Nan in ka yi, in ka kafan yaɗa labari ka yi irin wannan production ɗin nan, babu wani riba wanda za ka samu a cikin shi, malam. Babu wani riba wanda za ka samu a cikin shi.
Ka gane?
Ba zai shiga kasuwar da zai samu riba.
A ina? Ina yanzu a yanayin da muke, malam, wani kana sawa cikin talabijin yana kofin shi. Yana kofin shi.
Zai je yaɗa nashi.
A sosai. Kenan babu wani riba wanda zaka yi tsammani ka samu. Akwai hukuma wadda take kula da waɗannan abubuwan da ake ce ma BNDA, wanda mu da kanmu muna biyan su kuɗi. Duk masu kafan yaɗa labarai dole ne sai kun yi yarjejeniya da su. Duk shekara akwai abin da muke ba su. Don a raba ma waɗanda suke, in waƙa kake sawa a raba ma mawaƙa, in wani abu, duk abin da kake sawa dai waɗannan mutanen ka rubuta gai ga wanda ka sa rana kaza, rana kaza, awa kaza, wannan su mutanen za a raba musu waɗannan kuɗaɗen.
Ya salam.
Ka gane? Amma bai da wani tasiri. Eh, bai da wani tasiri.
Sai mu dawo akan magana abun da ya shafi yaruka namu na cikin gida da kuma yanayin da su kafafen sadarwa a nan suke amfani da su.
To.
Za ga waɗansu suna sa su ne a ɓangaren, za a ce irin a ini, za a iya cewa za a iya shiri guda ɗaya ko biyu ko uku da yarukan namu na cikin gida, amma sauran duka Faransanci ne. Kuma idan kan duba za ga mafi yawan al'ummarmu ba sa jin Faransanci in ba wanda suka yi boko masana. Kenan saƙon da kake son ka isar a nan, ka ga in ka yi shi da Faransancin ba zai isa zuwa ga sauran al'umma ba tun da ba sa fahimtar yaren, ba da yaren su kai ba.
Malam, ina gaya maka abu guda. Mulkin mallaka na Faransa shi ne mahi muni mulkin mallaka. Na duk mulkin mallaka ba kyawu, amma na Faransa shi ne mahi muni na mulkin mallaka. Yau idan ka ɗauka, har yanzu mulkin mallakan nan muna a cikin shi domin a kawunanmu ne. Tarbiyyan da aka yi muna na karatu, duk wanda ya karatu na Faransanci na wani wane ne, to kawai kai wannan Faransancin zai mallake ka ne. Kuma za ka dawwama ne a cikin mulkin mallaka. Kaka kawo zancen aiki na jarida. Ka zo ma zancen shugabanni na ƙasa, 'yan siyasa, kowane iri cikinsu. Yau za ka gani ne za a zo a ce shugaban ƙasa zai yi jawabi. Wane zai ma jawabi? 'Yan ƙasa ko? Amma sai ga da Faransanci za a yi.
Shi ne yaren ƙasa.
Yau idan ka ɗauka aƙalla ne za ka samu mutum 20 cikin 100 na Nijar wanda za su iya gane abin da shugaban ƙasa ke gai. Ka gane? Kamar aƙalla in ka samu da yawa za ka samu 20 cikin 100 waɗanda za su gane ko za su ɗan gane. Amma wanda zai gane gaba ɗaya, in ka samu 5 a cikin 100 ka samu da yawa.
Ai ana
Tunda akwai wasu ibarori, akwai wasu kalmomi wanda da Faransancin wanda in ba ka je jami'a ma ba ka iya ganewa.
Ba ana tarjama saƙon shugaba zuwa yaruka?
Ana tarjama saƙo, malam, Mi sai mi zai hana su su gayi da yaran?
Tunda sun iya kawai a faɗi kai tsaye.
Mi zai hana su su gayi da yare? Daga yaren nasu na 'yan ƙasansu. Kaga shine matsalar mu. Yau sai ga minista ne zai tahi wani ƙauye can wanda a cikin ƙauyen ma a wuya maka samu wanda zai iya ma karanta letter. Amma kuma da Faransanci zai magana. Ƙauye fa shi wannan ba ana samun kai kashi 20 ba cikin wannan. Amma za ka tafi cikin ƙauye wanda kai ka yi imani ko mai garin bai jin Faransanci. Amma sai ga minista ne ya zo, wai an zo za a ba da awaki ko sakunan shinkafa ko buhun wannan, kuma da Faransanci zai yi.
Ana
Wa ake ma magana? Kenan ba al'umma ake ma magana ba, wasu mutane ne can daban ake ma magana.
Al'ummansa. No.
To shi yasa wannan kaman al'ada ne na mulkin mallaka na Faransa. Ka gane ko? Shi yasa yanzu ko magana kake da Turanci na Faranshi, da ka yi wani ɗan kuskure, ah, ka gani wannan ai ba haka ake gai da Faransanci ba. Amma da Hausan naka, akwai wani wanda na tambaye shi ina cewa dala 70, ya ce 70? Me 70?
Me sabai?
Sai da na ce mishi 23 dala 10.
Eh. Ai da ka ce mishi 350 zai gane kai tsaye.
To, a wannan ya gane. Wai dan ma in tsayar da shi a cikin Hausan.
Eh, eh, eh.
Na ce mishi to 23 dala 10 shine 70. Ka malam, matsala ne sosai malam. Ka gane ko? Yau idan ka ɗauka wanda aka yi ma mulkin mallaka na wajen Turai, Turanci na Ingilishi, su suna da ɗan huriya fiye da mutanenmu na wannan mulkin mallaka na Faransa.
Yanzu a gaskiya a wa'ansu jihohin alal misali, inda ya zamanto mafi yawan al'umma sun fi amfani da yarensu na ƙasa. Za ko da shi shugaba ya tashi abin da zai magana shine da yaren kai tsaye saboda saƙon ya isa kai tsaye.
Yanzu yanzu nan Niger, In ka iya yare guda biyu, ba inda ba ka shiga kai. Yare guda biyu kawai ya ishe ka a Nijar. Ka iya Hausa, ka yi Zabarmanci. Kawai ya isa. Duk ɗan Nijar, duka ɗan Nijar in bai jin Hausa yana jin Zabarmanci. Kowane ƙabila ne. Kaman istisna inda za a samu kaɗan ne.
musamman
Kaman istisna inda za a samu gaskiya kaɗan ne wanda a ce gashi bai jin Zabarmanci kuma bai jin Hausa, akwai wuya.
Gaskiya ne.
Kenan Nijar ka gani abun da sauƙi ma. Ba irin yaruka nan za a ce ga sunan sun kai kaza, sun kai kaza, sun Nijar in ka ɗauki Balarabe ne, Bagurme ne, Bafillace ne, Buzu ne, duk yawanci ƙabila da ka ɗauka, in kai ko Zabarmanci ko Hausa mutum yana ji. Kenan abun da sauƙi malam.
Sai mu dawo a kan ku, ku 'yan jarida da sauran kafafe.
To.
Kenan a nan kuna da wani nauyi a kanku wanda ya kamata a ce ku yi ƙoƙari ku tabbatar da shi, cewa ku tabbatar da ƙasar Nijar, ku tabbatar da ita ƙasa ce haɗaɗɗiya wadda take da al'umma kuma ga su ga yarukan da take amfani da shi na ƙasa, wanda da shi ya kamata a ce sauran su ya kamata a ce an ba wa ƙarfi yarukan namu na ciki, sannan shi ko wancan ya zo na biyu masalan.
Yanzu gaskiya abun ya fara.
Ko doka ce ta ƙasa wadda a matsayin shi Faransanci shine yare na hukuma na ƙasa da sauransu, ta haka shi za a ba shi kaso mafi yawa a cikin kafafen sadarwa.
Wannan kamar gwamnati bai tilasta muna ba a ce dole sai mun yi Faransanci, sai mun yi wannan, wannan muna da hurriya. Yaren da ka ga dama kana iya sa shi. Amma yanzu akwai ƙungiya musamman mai zaman kanta ta 'yan jarida wanda suke aiki da yare na cikin gida. Kuma gaskiya shekarun bayan nan, balle bara da bana, wannan ƙungiyar ta yi ƙarfi. Domin da ba ɗaukan su wani abu. Kamar ba a ɗauke su da wani muhimmanci ba. Amma yanzu gaskiya an fara ganin muhimmancin su. Shi yasa ko jawabin shugaban ƙasa yanzu idan an yi sai ka gani an fassara shi da Hausa da Zabarmanci. Waɗannan yaren guda biyu ana aiki da su sosai. Kuma nake ganin gaskiya yanayin ya fara ɗan canzawa. Mutane sun fara ɗaukan yarurrukanmu na gida da muhimmanci. Antuka dai yanzu muhimmancin da ake ba su ya hi na da. Na'am.
Tayyib, a matsayin su gidan talabijin, masalan ORTN na ƙasa, shi ya kake ganin mahimmancin ya tabbatar da wannan yaruka a matsayinsa na yake magana da yawun al'umma gaba ɗaya ta ƙasa?
Wannan ORTN suna aiki da wannan. Muna da yarurruka hawa kusan 11 haka. Dukkan yarurrukan gaba ɗaya a cikin sati aƙalla za ka samu yare kowane an ba da labari a cikin wannan yaren. Kowane yare a Nijar.
Amma a labari ko akwai sauran shirye-shiryen da ake da Hausa?
Sosai. Akwai shirye-shirye wanda ake da Hausa, wanda ake da Zabarmanci, wanda ake da Fillanci, wanda ake da Buzanci, wanda ake da Barbarci, wanda ake da Larabci. Duka akwai, duka yaruka. Kuma musamman ma labari, kowane sati in ka dibi talabijin ko kuma ka saurari rediyo na Nijar, za ka samu kowane yare na Nijar an keɓe mishi rana guda ko aƙalla. Zabarmanci da Hausa kowane rana ana yi. Ka gane ko? Amma kowane yare aƙalla ko ba a yi ba, za a yi samu a yi sau ɗaya a cikin sati. Ban san program ɗinsu ba bizabt, amma wannan na san da wannan abu ne wanda tabbatacce ne tun fil azal har yanzu ma ana akan wannan.
Amma kana ganin cewa ya kamata a ce sun yi waɗansu tashoshi wanda za ka ce da suna magana da yawun gwamnati wanda ba wani yare a cikinsu face sai irin yaren Hausa ko Zabarmanci? Na musu, yani, kawai su da yarukan Hausa kawai suke ko da Zabarmanci?
Ka san menene? Ni nake ganin ko da ma ba a ce kafa ta musamman ba za a yi, amma a ba su hakkinsu. Ko da ma a cikin dai wannan kafan Faransanci wannan, malam, in ba mu yi aniya ba kwa sai mun dawo muna koyan Hausa da Zabarmanci. Tun da yanzu akwai kalmomi da yawa, ɗan bariki in ka ce ya gaya maka meye a Hausa, bai san ba abin da zai gaya maka. Ka gane? Yanzu Faransancin ya ƙwace. Yanzu Hausan ne da Zabarmancin ake dawowa ana koyo. Wai me ake ce ma abun nan da Hausa? Kuma kai Bahaushe ne, misali, ko kai Bazabarme ne, amma sai ka dawo kana tambaya, wai wannan
Ifo ni gana se.
To ka gani? Yanzu misali, ka ɗauko key, clé kenan ko?
Eh, clé.
To sai ka tambayi Bahaushe, me sunan wannan? Malam, ko kuɗi za ka sa, akwai wani ba zai iya gaya maka sunan shi da Hausa ba. Wata rana haka muna hira sai na ce ma wani, ni na yi wani la'akari.
Akwai wani abu wanda Hausawa sai su kira shi da sunan Zabarmanci, Zabarma su kira shi da sunan Hausa.
Hausa, eh.
Ce, "Ah, to kuma meye wannan?" Na ce sosai. Aka ce me? Na ce étage.
Étage.
Étage. Na ce mishi me ake cewa da Hausa, me ake cewa? Aka ce bene. Na ce bene Zabarmanci ne. In ka ce bene da Zabarmanci, ana nihin sama.
Sama.
Ana nihin sama.
Su Zabarma ko ya suke kiran shi?
Ah?
Zabarma.
Zabarma sai su ce gidan bisa. Sai su ce yanzu El Nasir gidan bisa do.
Amma idan ka je a sauran ƙasashe, in ka ce bene, wannan Hausa ce.
To ka gani? To shi ne nake gaya maka, amma Hausa ce, amma tana da ma'ana a Zabarmanci, shine bisa.
Faɗa, eh.
Haka.
Taib, Malam Shu'aib, kana ganin kafafen sadarwa na Jamhuriyar Nijar suna yin shirye-shirye masu wanda suke haɗa kan al'umma misalan, kuma ana gujewa yin shirye-shiryen da za su kawo tashin hankali a cikin ƙasa?
A wannan kasan doka ce. Kamar da na gaya maka, na zauna a hukumar koli mai kula da sadarwa. Wannan hukumar koli wannan mai kula da sadarwa tana da kamar capacity wanda dukkan rediyo da talabijin tana iya sauraren su kai tsaye. Kai tsaye tana iya sauraren su, kuma tana iya ta san a sosai Kowane yini ana iya gane cewa akwai abin da ake cewa monitoring wanda wannan hukuma take yi sati zuwa sati, wata zuwa wata, ko yini ma in ana buƙata ana iya yi.
Da dukkan kafofin da akwai su.
Dukkan kafan yaɗa labarai an san menene suka gai wanda yake daidai, me suka gai wanda ba daidai ba. Kowace kafar yaɗa labarai akwai mutum wanda ake ajewa wanda yake yi rahoto a kanta. Lokaci kaza sun ba da labari, ga abun da aka ba da a Nasir na kanun wannan labari wanda aka ba da. In akwai wani kalma wanda aka gai na ɓatanci ko kalma na ƙabilanci ko na abun da ya kama da haka wanda doka ba ta yarda da shi ba, za su sa shi a ja, za su kenan za a hiddo shi. Za a iya kiran wa'annan kawai yaɗa labarai. Wannan hukuma ce mai zaman kanta, kuma hukuma ce ta gwamnati, hukuma ce mai ƙarfi wadda tana iya dakatar da shirin wanda aka yi ɓanna a cikinsa.
Ko kuma gidan rediyon za ta iya
Tana iya Ƙwarai, tana iya dakatar da rediyon, ana iya karɓe ma lasisin gaba ɗaya, ko kuma abin da ya kama da haka. Duka akwai matakala matakala wanda ake yi. Kenan wannan abun gaskiya wannan hukuma tana sa ido a gare shi, kuma lokaci zuwa lokaci idan wani ya yi ɓanna ana kiran shi, ana jan hankalin shi. Akwai wasu wanda ma ake bugu da bulala na gwamnati wanda ka abun ya ka a sake.
Ta a matsayinku na wannan ƙungiya masu sa ido akan gudanar da ayyukan jarida a Jamhuriyar Nijar, idan na zo ina son zan yi gidan talabijin ko gidan rediyo, wane ƙa'idodi ya kamata a ce in cika?
Akwai ƙa'idodi da yawa, amma na farko ni tsohon memba ne. Tsohon memba ne, insha Allah. Akwai ƙa'idodi da yawa wanda mutum ya kamata ya cika. Na farko sai ka yi abin da ake ce ma société, company, wanda gwamnati ta san da wannan zaman kamfanin. Domin idan ba kai kamfani ba, kamar ba mutum ba ne yake.
Ba kai tsaye za ka zo ka ce za
Ba kai tsaye ba ne za ka zo, sai ka yi kamfani. In gidan rediyo ko gidan talabijin za ka yi, sai ƙarƙashin kamfani.
sai zo ƙarƙashin
Ka gane ko? Ka yi kamfani, a wannan lokacin akwai takardu da za a tambaye ka wanda dabar a san kai ina ka aihe ka, kuma tunda dole sai ya kasance kai ɗan ƙasa ne za ka yi, ko kuma in ma haɗaka ne za ku yi, ya kasance ɗan ƙasan yake da kaman kashi 51 ko abin da ya kama da haka cikin kamfanin. Kuma akwai wasu kuɗi da ake ajewa. Akwai kuɗi da ake ajewa, misali in rediyo ne za ka yi, za ka aje wajen jaka 500, wanda wannan na étude de dossier ne. Kamar dossier complet ne za ka yi, akwai takardu da yawa wanda za a tambaye ka, ƙarahunan da za ka sa, a ina ne za ka yi, gidan da za ka yi wannan sai ka kawo takardan shi, a ina ne wurin yake, irin ƙarahunan da za ka sawa, kuma kai ma takardar aihuwanka, takardar shaidanka na zaman ƙasa, da abubuwan da yake program inda za ka watsawa, kuma program in ma menene ma'anan. Yanzu ka ce zan yi Rumfar Afirka, me ma'anar Rumfar Afirka? Kenan program in daban, synopsis de programme daban. Kai ka fassara Rumfar Afirka nan mi yake nihi, kamar kaka ake tahiyar da shi, kuma wani lokaci za ka sa shi. Duka waɗannan abubuwa ne wanda sai ka aje su. Sa'annan akwai kwamiti wanda ake ajewa. Wannan kwamitin shi zai dibawa ya gani ka cika ka'idodi, Ka cika ƙa'idodi ba a wannan lokacin, in ka cika ƙa'idodi za a baka, baka cika ƙa'idodi ba za a ce maka wannan dossier naka.
Amma daga ciki ana cewa idan ka zo za ka yi kafa ta addini, ana tilasta maka dole sai ka sa kaɗe-kaɗe da raye-raye.
A'a, Doka ta Nijar ta ce babu kahon yaɗa labarai na addini.
Ya wannan maganan take?
Ka gane ko? Amma doka ta Nijar ba ta yi bayani ba meye kahon yaɗa labarai na addini. Ban san ko kana ganewa ba.
Ina jin ka. Addini in ka zo ka ce za ka yi kafa ta addini masalan, za ka yi gidan rediyo masalan.
A'a, ba,
Dukkan abun da ya shafi addini shi za ka yi a ciki na karantarwa addinin Musulunci masalan.
Ai ka gani yanzu misali. Ai akwai kahon yaɗa labarai na addini a Nijar. Akwai na Musulunci, akwai na Kiristanci, duka akwai ko? Ai akwai. Wanda kowa ya sani wa'annan na addini ne.
To amma za a ga wani lokaci ana ganin abubuwan da suke sa sun saɓa ma addini, sai a ce, "A, wannan ai doka ce ta Nijar, wadda duk idan ka zo za ka yi ba za ka ce za ka yi addini 100% ba.
A haka ne.
Dole sai ka sa kaɗe-kaɗe da raye-raye da abun nan da"
Kaman dokan. Yanzu misali, ni a matsayina, ai ni musulmi ne. Kuma wanda ma zai bani lasisin ya san ni musulmi ne. Ko ba haka ba? Sai in ce mishi su rediyon da zan yi sunan shi Albarka. Kuma ga program ɗina wanda zan yi. Ka gane ko? Ba zai dibe ni ba ya ce, "A to tun da kai musulmi ne kuma an gane ka ma tare da malamai mu ba za mu baka ba." In ya gai min haka sai in kai ƙaran shi kotu. Hukuma ma sai in kai ƙaran ta kotu.
Bambancin abun nan kenan.
Ni ban ce maka zan yi gidan rediyo na addini ba. Ni ban ce maka ba. In mutum ya faɗi bisa takarda, ka ce za ka yi rediyo na addini, wannan doka ta ce kar a baka. Amma ka ce za ka yi rediyonka, in ka yi rediyonka kuma dokan nan da ta ce ka yi na addini, ta ce kana da inci ka sa abun da ka ga dama a cikin program ɗinka. Ka gane ko? Sharaɗin da aka sa maka, kai ya kasance akwai ƙabilanci ciki, kai ya kasance akwai fitina ciki, kai ya kasance akwai kaza, akwai kaza ciki. Sharaɗin da aka sa maka kenan. Amma doka ta ce kar ka yi radiyo na addini, amma ba ta fassara maka ba menene rediyo na addini. Shin rediyo na addinin, wanda yake da rediyon shine za a diba a gane rediyo na addini? Ko ko menene ake dibawa? In wa'azin ne
Ba ai ka ce za a tambayi mutum.
Eh, sosai.
Me zai saka? Me manufan shi? Shiri ma wani lokaci ka tambayi, za a tambayi sunan shiri da sauran. To a irin wannan shirye-shiryen da zai faɗa za a fahimci cewa kafa ce ta addini.
A'a, yanzu misali, program ina da zan yi, sai in ce lokaci kaza zan sa wa'azi, lokaci kaza zan sa wa'azi, lokaci kaza zan sa waƙe-waƙe. Ai ba dole ba sai ka tambaye ni wani irin waƙa zan sa. In shi wani ya sa can wani kaɗe-kaɗe na Turai, ni kuma na sa Ya Taiba, Ya Taiba, ba waƙa ba ne?
Waƙa ce.
A to shi ne. Kenan doka ta ce ba a yin radiyo na addini, amma doka ba ta ce ba ga abun da ake nihi da rediyo na addini.
Su al'umma suna fahimtar cewa idan aka ce sai ka sa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, shine irin ka sa na zamani masalan wanda ake da bushe-bushe da Ko kuma
Wannan ba haka ba ne. Babu doka wadda ta ce ga irin kaɗe-kaɗen da zaka sa ko waƙe-waƙen da zaka sa. Ba dokan da ta ce haka nan. Babu. Babu dokan da ta ce haka nan. Kenan in wani ya sa, misali mu a nan Nijar, harshen Larabci yana daga cikin harsuna na Nijar. Harshen Larabci harshe ne daga cikin harsuna na Nijar. Kai ka sa wani can wanda yake raye-raye yana kaɗe-kaɗe, ni kuma na sa Ya Taiba, Ya Taiba. In ka ce mini ban yi daidai ba, sai in tambaye ka hujja. A kaga shi yasa ake so mutane su waye, shi yasa ake so mutane su san mi suke yi.
So da yawa daga ciki ana kawo misali a lokacin da Bonfere ta zo ɗin, kamar akrab misali, yani saboda mutane su ƙara fahimta. Ana ganin cewa ita ta taso kan shirye-shiryenta dukkan su galiban, kamar yadda dai ka sani kan yi maka abun nan na addini ne. Amma sai ana sa, kamar idan aka zo labari, in za a bayar da labarai masalan, akan yi amfani da music da sauransu. To shine mutane suke cewa, ai Bonfere ba a ba ta lasisi ba sai da aka kafa mata sharaɗin sa kaɗe-kaɗe.
Wannan da ake sawa wa kaga hangan mai wannan, wannan ba tilas ba ne. Wannan ba tilas ba ne. Wannan daga ganin dama ne kawai aka yi shi wannan. Wannan ba, kaman misali za a sa labari na Hausa, to akwai wani wanda aka sa wani wanda ya ɗan waƙa kaɗan hakan ga dan rediyon. Ka gane ko? Wannan ba tilas ba ne. Wannan ba dole ba ne. Yau aka dama sai a ɗebe shi wannan. Babu wani wanda zai yi magana. Ita na Bonfere wannan ka ɗauka abu ne wanda na farko ne. Wanda kuma duk abin da aka ce maka na farko ne, to za a sha wahala yadda idan mutane suka abun nan.
Kuma lokacin muna sabi, mu da kanmu da muka yi shago, mu lokacin muna sabi, ba mu waye ba a cikin wannan aiki sosai, ba mu ƙware ba. Amma ka gani ai yanzu wani dokoki, wani wane ne, wani wane ne duka, idan mutum ya ɓullo muna wannan, mun san wanne ne na gaske, wanne ne ba na gaske ba. Ka gani kenan akwai wuya mutum ya kawo mana wani abu wanda ba daidai ba, ka ce za ka tilastar da mu akan shi.
Tayyib, duk da muna magana akan kafafe na cikin gida ne, so da yawa za ka ga su kafafen cikin gida ba su da shirye-shiryen da za ka ce za su ja hankalin mutane sosai ta yadda za a iya sauraron su ko kallon su awa 24. Amma za ka ga kafafen sadarwa na waje, saboda suna da ingantattun shirye-shirye, sawa shirye-shirye ne masu manufa ko kuma wanda ba su manufa, sai ga an fi yawan kallon su ko kuma sauraron su akan namu na cikin gida.
Ai malam, babu shirye-shirye wanda bai da manufa. Duk shiri yana da manufa. In ma ka san shi, in ma baka san shi ba, ba shiri wanda bai da manufa. Duka ko film wanda da kake kallo, sai ka gani wata rana an sa wani film na karate, amma wai ana kashe-kashen juna ne akan wani gumki da wani ya sace, ko abun da dai kama da haka. To ana kashe-kashen juna akan wani gumki da wani ya sace, wanda shi wancan da yake kashe-kashen yana ɗaukan wannan gumkin Allahn shi ne. Me ake koya mutane a nan? Shirka.
Shirka.
To kenan bai yiwuwa ne ka saurari wani shiri wanda a ce bai da wani hadafi. Duk wani shiri yana da hadafi. Shi yasa mu nan, kaman abin da na gaya maka ne, gaskiya rashin kuɗi na shiga suna hana mutane su yi production nasu na kansu. Kamar su yi shirye-shirye nasu na kansu, su sa hadafinsu, su sa in ma suna da wani manufa nasu, su sa manufa nasu. To wa'annan rashin kuɗi na shiga yana hana su. Kuma mutane sau da yawa kawai babu wani manufa tsayayya hakan ga wadda aka zo. Yanzu misali da zan baka, kaga muna da wasu rediyo ka a nan Yamai, wanda wayannan rediyo kan kamar duka hadafinmu guda ne. Ka ɗauka suna sa masu wa'azi, suna wani wane ne. Amma ya kamata ne a misali a ce cikin wayannan rediyo kan nan, wanda ana gani kamar na addini ne, su a zamna. In an zo aka zamna sai a ce to, kai rediyo kaza ka yi ƙwarewa wajen wa'azi, ka ci gaba da wa'azin, ka ba wa'azin ƙarfi. Kai kuma rediyo kaza ka yi ƙwarewa wajen labari. To wannan muna so kai ka ba shi ƙarfi fiye da duk wani program wanda za ka yi. Rediyo kaza kai ya kamata ka yi program wanda na yara, wanda zai sha hankalin yara. Kai rediyo kaza, kai program dan mata wanda suke zaune a cikin gida, wanda ba ma'aikata ne na gwamnati ba. Irin wannan haka ne ya kamata a zo a zamna a irin wannan tsare-tsare. Amma kowa ya ce zai yi komi kamar yadda kowa yake yi, yan finalement babu wani tasiri wanda duk abu guda ne za mu zamna ba mu yi.
Tayyib, a nan ka kama maganan yara, mata da sauransu. Mafi yawa za ga inda aka ce za ka yi kafa ta sadarwa, dole za ka iya, sai ka karanci su al'ummanka.
A sosai.
Wanda kake son ka isar da saƙo.
Sosai.
Kuma al'umman nan daban-daban suke, yani.
Ƙwarai.
Akwai manya, akwai yara, akwai matasa, sannan kuma akwai tsaffi, akwai, yani, me ake cewa, in ka koma can za ka ce akwai wanda shi malami ne, wani kuma a wayayye ne ya waye, wani ƙauye yake, wani ɗalibin ilimi ne. A'a, wani shi abun da ya shafi program wanda suka shafi abubuwa daban-daban shi yake buƙata. Yanzu a cikin irin wannan kafofin sadarwar mu, za ka iya samun wanda za ka ce ni dai a saurare na, duk da yake zamana a Nijar Yamai bai da yawa sosai, amma in ji cewa kamar an keɓance awa kaza shirin yara ne, awa kaza shirin mata ne, awa kaza shirin manya ne. Kamar za ka ga cewa irin wannan ba a mai da hankali a cikin irin wannan matsala.
Akwai kafofin yaɗa labarai waɗanda suka kamar suke da irin waɗannan program. Akwai yanzu misali wani rediyo wanda shi abun da ya ƙware a kan shi, kuma sunan shi ma kenan, kan tattalin arziki ne. Duk wani program wanda zai yi akan tattalin arziki ne. Amma bai daɗe ba da wannan.
Farawa.
Akwai rediyo misali wanda shi Daman kahin a bashi lasisi haka ya gai, shi ba abin da zai sa kawai sai kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kuma haka suke yi. Haka ne sunan shi ma, kuma haka suke yi. Kenan yanzu an fara samun wanda muke ce ma les médias thématiques, kaman rediyo wanda ya ƙware a fanni kaza.
Fanni kaza.
Rediyo wanda ya ƙware a fanni kaza.
Noma.
An fara samun média thématique wannan, kamar ana haka ake sai musu da turanci na Faransa. An fara samun wa'annan kaɗan, amma ba su da yawa. Yawancin su duka généraliste ne. Généraliste su ne wanda suke komi.
Komai da komai.
A haɗa komi da komi. Za a ba da labari, za a yi kaɗe-kaɗe, za a yi raye-raye, za a yi shan hankali, za a yi noma, za a yi kiwo, za a yi komi da komi, za a yi tallace-tallace, za a yi komi da komi. Wannan su ne ake ce ma média généraliste. Wannan kuma su ne suka yi yawa. Kenan média thématique wannan kaɗan ne, amma an fara samun su.
Na'am. Tabbas, tsakanin gidajen rediyo da gidajen talabijin a jamhuriyar Nijar, wanne ne ya fi tasiri a cikin al'umma?
To, wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai. Domin yau idan ka ɗauka kamar majallu misali, wanda ake rubutawa da hannu, 'yan Nijar nawa ne suka je suka yi boko? Tunda yawancin su, sai in ce maka ma dukkansu da Faransanci ake rubutawa. Kenan ɗan Nijar nawa suka yi boko? Kaɗan ne. Kenan ka ɗauka nan ba su da wani tasiri.
Haka ma za ka ga ba ka ganin su a wurin wuraren sayarwa, sai dai a can kusa da ma'aikatu
A dole sai sai dai a nan Yamai. Yawanci duka sai a cikin ma'aikatu a nan Yamai. Dole sai wanda ya yi boko shi zai sayi majalla ya karanta. Tunda wanda ma kai boko, in boko naka ma bai da ƙwari, karatun ba za ka ma iya ganewa ba. Abin da ma ake nihi, tunda ka san shi rubutu na ɗan jarida yana da wani style nashi, wanda in ba ka yi wani karatu mai ɗan zurfi ba ka iya ganewa wani abun da ake nihi.
sai da ƙosai yana karanta
Wannan na farko kenan. In ka zo misali talabijin a Niger, bai da ƙarfi ƙwarai kamar rediyo. Don ga dai taƙaice, radiyo ya yi tasiri fiye da duka wani kafa na yaɗa labari a Niger. Tunda kaga talabijin, dole ai sai da wutar lantarki ko? To a Niger gida nawa yake da wutar lantarki? In ka je a nan Yamai in ma takwana. Karkara idan ka je wa yake da wutar lantarki? Balle ya sa tele. Amma rediyo nan Niger, kaga da batir ma sai ka sa. Kana noma kana iya sauraron rediyo. Kana tuƙa mota kana iya sauraron rediyo. Shi yasa kaman in ka ɗauka kaman manya-manyan ƙasashe na duniya wanda suke da jakadodi a nan Niger, kuma manya-manyan cibiyoyi na ma'aikatu na duniya wanda suke aiki a nan Niger, idan suna da sanarwa sau da yawa rediyo ka suke ba. Ba su ba television, ba su ba jarida wanda ake rubutawa. Sun yi ba radio tunda sun san da cewa radio ya yi tasiri a Niger fiye da kowane kafan yaɗa labari. Amma yanzu abin yana canzawa. Domin wayannan sabin kahon yaɗa labarai wayanda akwai, ko kuma kahohi na sada zumunci sabi wayanda suke zauwa, to suna nan suna juyin mulki ga tsohin kahon yaɗa labarai. Tsohin su ne kamar rediyo, kamar talabijin, kamar jarida.
Yawwa.
Ka gane? Yanzu sabin da suka zo, kamar ka ɗauko kamar wani Facebook, wani WhatsApp.
Afuwan Malam Abubakar.
Na'am.
Tambayan da nake so a nan, ka kama ganin kafofin sadarwa na zamani masalan, za ka iya cewa kaman in ka koma me suke ce mishi social media wanda suke zuwa.
To, na'am.
Ya kafofin sadarwa tsaffi su tele, rediyo da su jarida da sauransu, ya suke iya ƙoƙarin sajewa da wa'annan? Saboda za ga mafi yawan al'an, yanzu al'umma mafi yawan sun fi, yani lokacinsu ya fi, sun fi, ba zan ce ɓata lokaci ba. Me za a ce?
Kuma sun yi kallo da sauraron su, amfani da su.
Sun fi yawan amfani da su, Lokacinsu mafi yawan shi yana akan wannan kafofin.
Yanzu tahiyan duniya, musamman a nan Niger, wanda na sani. Da in kana neman labari, in kai makaranci ne, za ka dibi jarida ko ka kalli tele ko ka saurari rediyo in kana neman labari. Amma yanzu neman labari in za ka neme shi, kana neman shi ne a social media. Ka gane? Amma in kana so ka tabbatar da sahihancin labarin, a lokacin za ka komowa a kafan yaɗa labarai tsofi. Kenan da Da ana neman labari ne tele da radio.
Ka ji me za su ce.
Ka gane ko? Da jarida. To yanzu ba a neman labari nan. Tunda kahin a buga a jarida, kahin a wallafa a jarida, ko a sa a tele, ko a sa a rediyo, in an sa shi a Facebook ko an sa shi a WhatsApp, duka kowa ya ji.
Kowa ya ji. Tunda ana yin abun sakan ɗaya ya isa in an sa shi, kowa ya ji, kowa ya gani, kowa ya samu labari. Amma da yake wayannan social media akwai ƙararraki da yawa a ciki, to wayanda suka ɗan waye sai su komo wajen wayanga tsohi tunda sun yi aminci. Yanzu wani zai iya yin ƙarya a Facebook, zai iya yin ƙarya a WhatsApp, zai iya yin, kai da aka yi ma, tunda wani yankowa ne ya sa maka, kai baka ma san asali ba waye ya yi ƙaryan. Amma a rediyo in an yi ƙarya an san wane ne ya yi shi. A tele in an yi ƙarya an san wane ne ya yi shi. To shi yasa kaman sun yi aminci. Amma yanzu ba wurin su ake ɗaukan labari ba, ana komawa wajen su ne don a binciki sahihancin labari.
Don a tabbatar.
Shine yanzu alakan, shi yasa akwai mutane da yawa wanda ba su kallon tele, ba su sauraron rediyo a nan, tunda duk abin da zaka kalla, zaka saurara, zaka samu hiye da shi linkin ba linkin a cikin social media.
Amma kamar lalle raunin gidajen, musamman gidajen rediyo wajen ƙoƙarin saka shirye-shiryensu da suke yi a kafafen sadarwa ko kuma lokacin da ma suke yin labarai masalan kai tsaye su ringa yaɗa shi. Kana ganin cewa akwai ci gaba sosai?
Babu ci gaba ƙwarai. Har yanzu akwai rauni. Akwai rauni tunda yanzu mu a nan Nijar an fara ma samun kahon yaɗa labarai waɗanda su kawai akan yanar gizo suke. Da majallu ne, amma yanzu sun bar ma rubuta takarda, kawai akan yanar gizo suke. To ana samun kuma wasu kahon yaɗa labarai waɗanda suka fara aiki bisa yanar gizo. Akwai wanda suke haɗa duka. Tele ne, rediyo ne, suna da wannan kuma suna duk abubuwan shi da suke na shirye-shirye suna aza su akan yanar gizo.
A ƙarshe zan ce meye hasashenka akan kafafen sadarwa a Jamhuriyar Nijar, ɓangaren ci gaba da samun kayan aiki na zamani, sannan kuma da ɓangaren samun 'yancin aikin jarida a Jamhuriyar Nijar?
Game da inci na aikin jarida, sai in ce gaskiya babu laifi da yawa. Tunda yau akwai wuya a samu ɗan jarida a Nijar wanda yake kurkuku domin aikin shi na jarida. Kaga ɗan jarida watakila sai dai wani abu ne yayi can daban, amma akwai wuya, ko kowane 30 ga watan Nuwamba, tun wancan shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou ya sa hannu akan wata takarda wanda ake ce ma Montagne de la Table, wanda wani yarjejeniya ne da aka yi na ƙasashe wanda zai hana hukumomi na siyasa su sa ɗan jarida a kurkuku domin ya gayi albarkacin bakin shi. To shi yasa gaskiya mun ɗauki ɗan lokaci kaɗan wanda ba a samu, ana samu nan da can, ko wani lokataiya ma za ka samu 'yan sanda sun ɗan bibbigi wani 'yan jarida, sun ƙwace kayan aikinsu, sun yi wane ne. Amma akwai wuya ka samu ɗan jarida wanda aka garkame a gidan kurkuku don ya faɗi albarkacin bakinsa, sai dai in ya yi tuhuma ko ya yi wani ƙarya a kan wani, wannan kuma wani doka ne daban. Mun gane ko? Wannan wani doka ne daban. Kenan ɓangaren inci na 'yan jarida gaskiya sai mu ce babu laihi ƙwarai a cikin shi. Amma incin da babu shine inci na wajen tattalin arziki. Ko kana da incin ka faɗin albarkacin bakinka, baka da incin tattalin arziki, aikin banza ne.
Haka da incin da za ka nemi arziki malam.
Malam, malam, ba zancen nema ba, idan hukuma ba ta sa hannu ba abun bai yiwuwa ne. Ka gane? Mu yanayin mu na nan ba mu kamar 'yan kasuwa tallace-tallacen da za su badawa wannan kaman bai da wani tasiri, malam.
Ba iya riƙe rediyo ko kuma TV.
Bai da wani tasiri wanda zai kawo wani abu wanda zai sa talabijin ya ɗauki nauyin kanshi idan ba hukuma ta sa hannunta ba ne.
To wataƙila hukuma tana ganin ba ta samun wani alfanu daga gidajen talabijin shi yasa.
Alfanun da hukuma ba ta samu shine duka ba a gayin abubuwan da take so. Kuma aikin jarida shine haka, haka ya gadi haka ne.
Shi abun nan, afuwan malam, ba dole sai shi kafa masalan ya faɗi abun da ita hukuma masalan take so.
Ya gadi haka.
Aƙalli shai idan zai faɗi abun da zai kawo abun da al'umma zai gina al'umma, al'umma za ta ci gaba. Zai magance matsalolin da al'umma take fama da shi a ƙasa. Wannan akid in ka yi shi wannan, shi ma karan kanshi abu ne wanda zai faranta ma gwamnati rai.
Bari in gaya maka, da Faransanci ana cewa clochardisation. Kaman Ana mai da 'yan wanda suke aikin jarida, masu kamfanin jaridu na kawun yaɗa labarai da 'yan jarida ma ana mai da su masakin don a samu a yi amfani da su. To haka ne ake yi Nijar. Kaman ana miskinantar da su don a samu a yi amfani da su. Shi yasa yau duk yawancin kawai yaɗa labari sai ka gani kowa yana da wani ƙungiya nashi na siyasa, ko ina tare da gwamnati ko ina ƙiyayya da gwamnati. 'Yan jaridan su ma da kansu haka ne. Sai ga ɗan jarida wane yana tare da gwamnati ne ko yana tare da 'yan adawa ko wannan ba aikin ɗan jarida ba ne. Bai yiwuwa a ce kai ɗan jarida kana tare da wane ko kana tare da wane. Ɗan jarida kai kana tare da gaskiya ne. Kana tare da ina labari yake, ka ɗauka ka naƙala wannan labari. Haka ne ya kamata aikin jarida ya kasance. To amma yau da yake miskinai ne da yawa, ana ba su ɗan
Saboda rashin samun albashi wadatacce a kafafen siyasa suke
Duk wanda bai da tallafi wanda zai sa ya ɗauki nauyin kanshi, malam, sai ya yi bara. In ka yi bara kuma za a sa maka wasu sharuɗa. Wannan sharuɗan ko ka bi su ka ci tuwo, ko kuma ka bi su, in baka bi su ba yunwa ya kashe ka. Kaga matsalan da mutane suke cikin shi. To shi yasa dole ne wannan a nan Nijar, wannan yanayin da muke, dole sai gwamnati ta sa hannu. In gwamnati ba ta sa hannu ba, wannan abun bai yiwuwa ne a ce kamfani, domin in kamfunan ba su rayu ba, 'yan jaridan ba za su rayu ba. Dole sai kamfuna sun rayu, sa'an nan 'yan jarida su rayu. To shine matsalan da muke fuskanta yanzu. Shi yasa so da yawa sai ka gani mutane kawai ɗan jarida ne, amma to yana da mai gidan shi a cikin siyasa ko kamfani ne.
Ko yana da mai gidan shi ɗan kasuwa.
To in ɗan kasuwa ne ma ai da dama. Amma ɗan siyasa ne dole zaka ga abin da yake so. Wani har kiransu ake yi ana musu faɗa.
Saboda ya ringa faɗin manufansa.
Wasu kiransu ma ake ana musu faɗa. Kai ka ce kaza, ka ƙara ce haka nan, wane ne, wane ne wannan. Ko kuma a rubuta maka a ce ka je ka wallafa. Akwai majallai da yawa wanda 'yan siyasa suke rubutawa, kai wallafawa ne za ka rubuta sunanka, kai kai ka rubuta, alhali ba kai ka rubuta ba. To wannan kaga illa ne a cikin aikin jarida. Ya za ka rubuta sunanka akan abin da kai ba ma kai ka rubuta ba, ka ma san me ya kumsa ba. Kawai ana baka ɗan wasu abubuwa, kawai ɗan masarufi na rayuwar duniya, kawai sai ka ɗauka shi kenan ka je ka yi wannan.
Yanzu a hukumance ko a wannan ƙungiyar da ka shugabanta mai sa ido, ita tana sa ido kamar alal misali a ce ɗan jarida ya karɓi cin hanci saboda ya ba da wani labari.
Wannan ƙungiya ta ƙasa ba ni na shugabance ta ba, amma na zan memba ne.
Memba.
Wannan tana da wannan sa ido. Tana da wannan sa ido, amma samun shi ne da akwai wuya.
Tunda a bayan labule ake.
Bayan labule ake yi, babu wanda zai zo ya ce na karɓi kuɗi ko a ɗauki foto wane yana ba wane kuɗi ko abin da ya kamata. Wannan bayan labule ake yin shi, malam.
Malam Shu'aib, babban ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka kafa gidajen rediyo a cikin wannan ƙasa, in ma ya kasance mashawarci ko kuma kasance mamba ko kuma ya kasance daga cikin, me zan ce, tushe wanda suke kafa gidajen rediyo ka a jamhuriyar Nijar. Muna godiya. Sannan kamar yadda muka faɗa, ya shugabanci ƙungiyoyi da dama da dama wanda suke da alaƙa da aikin jarida a cikin jamhuriyar Nijar. Ya yi yawace-yawace saboda wannan aiki, sawa'un a cikin jamhuriyar Nijar ko kuma a wajen Nijar. Shi ne baƙon da muka tattauna. Muna fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi akan kafofin sadarwa a jamhuriyar Nijar, tasirinsu da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaban al'umma da matsalolin da suke fama da su da kuma shawarwarin da ya bayar ta hanyoyin da ya kamata a bi saboda a warware wannan matsaloli. Malam Shu'aib, muna godiya.
Ni ma na Amin, ni ma na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗin tattaunawa duk da cewa mun ja ka lokaci, amma ban ji tsawon lokacin ba saboda ka zuba ilimi sosai a cikin wannan shiri.
Ni ma na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Sosai.
Mun gode sosai. Tayyib. Masu sauraro, saboda wannan shirin asalinsa naku ne, za mu fara da ku sai ko masu kallo a gidan talabijin ko kuma a yanarmu ko in ce a shafinmu, dandalinmu na YouTube. Muna godiya da bibiya wannan shiri da kuma sauraron da kuka yi. Har yanzu dai muna ƙara nanata muku cewa muna buƙatar shawarwarinku, maudu'an da ya kamata mu tattauna da kuma baƙin da ya kamata mu gayyato a cikin wannan shiri saboda naku ne, daga gare ku zuwa gare ku.
A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye. Kafin nan zan ce da ina ƙara tunatar da ku za ku iya sauraron wannan shiri a duk inda kuke, a kowane lokaci, a kowane yanayi, a manhajoji kamar haka: Apple Podcast, Google Podcast da kuma SoundCloud da dai sauran manhajojin da za ku iya shiga saboda ku saurari wannan shiri da sunan Rumfar Afirka Podcast ko kuma AD Plus Hausa. Naku Sani Musa Magawata daga Jamhuriyar Nijar nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.